Akwai wani abu da nake so in fara da shi, wanda na ga wasu maƙiya Allah waɗanda ba sa son gaskiya sun ɗauko shi suna so su kafa hujja da shi. To tunda Allah ya sa ina da raina ban mutu ba, ina da iko in yi bayani lokacin da na yi waccan maganar a inda na yi ta me nake nufi. Bari in saka ta ku ji ta, sannan sai in dawo in ba da amsa a kanta, sannan sai in zo in yi bayanan da nake so in yi. A saurari wannan bayanin na.
Ita kuma ba za mu yarda da ita ba. Yawwa. To da ban ga yadda za a yi ba, matsalar da take da alaƙa da mutane a jiha ta shafi kowa da kowa. Ka zo yanzu dala nan ba taron Fulani ake yi ba, ni aka gayyato ne? Dan Allah idan aka zo gurin nan yanzu da me ake magana, da Fulatanci ake ko da Hausa? Inda kabilanci ake yi da sai a ce to duk wanda ya zo gurin nan in bai jin Fulatanci to ko maganan ma ba za a yi ba. Tarurrukan da muke zuwa, dan Allah idan an zo da wani yare ake yin magana? Da Hausa ake yi. Sannan ba wani Bafulatani da ke halartar taron jin cewa an zo taro ana magana da Hausa yana jin cewa dan me yana Bafulatani za a zo ana magana da wa? Da Hausa. To dan me za a zo ɗaukar harkar tsaro a jiha wanda kowa yana da haƙƙi sai a keɓance wata ƙabila ƙwaya ɗaya a ce ita kaɗai take da haƙƙi, ɗaya ƙabilar ba ta da haƙƙi? Wannan dalilin ya sa tun muna magana ana ganin wasa ne muka dinga nemo dalilin da baka isa ka ce ƙarya ba ne sai ka yarda cewa eh ana ɓannan nan. Maganar 'yan
To wannan maganar 'yan sa ba mu yadda da ita ba.
sa kai ana
To shine wasu suka ɗauko suke so su mayar da shi sai ya zama suka. Abin da nake nufi da maganar 'yan sa kai ba mu yadda da ita ba, aikin sa kan da bai da tsari da ƙa'ida, wanda ɗan sa kai zai zama yana da ikon ya kama mutum inda ya kama shi bisa ga tuhuma ya yanka shi ba tare da irin wannan ƙarfin ko jami'in tsaro da gwamnati ta ɗauka ta ba shi cikakken horo ba bai da wannan. Ita ce maganar da nake. Akwai samtin ƙanin Alƙwara yanzu da yake aiki, ai tare da jami'an tsaro yake aiki. In ya kamo abin da yake ya miƙa wa jami'an tsaro, in ya miƙa wa jami'an tsaro su miƙa kotu. Akwai wani sumtun zaki da na taɓa ganin shi a area Sokoto. Ba kamawa yake ba, da ya kama ya kashe, in dai ba exchanging fire aka yi ba, aka yi musayar wuta. In ya kama miƙawa yake yi zuwa ga jami'an tsaro su hukunci. Irin waɗannan aikinsu ba mu taɓa cewa abin da suke yi ba daidai ba ne don taimakon ƙasa suke yi. Amma wanda za a ba shi dama da ya kama bisa ga tuhuma ya kashe, ko a je gari a samu wata ƙabila ƙwaya ɗaya a ce a kashe ta daga farko har ƙarshe saboda jinsi kaza ne. Wannan aikin ba mu yadda da shi ko ba za mu yadda da shi ba, kuma kowa ya kawo shi. Amma kafin ni, shin Ali Ƙwara ya taɓa magana akan irin waɗannan matsalolin ko bai taɓa ba? In ya taɓa magana, ta ya aka yi nashi bai zama matsala ba? Ya aka yi ni magana ta ta zama matsala daga baya? Bari mu saurari wato shi Ali Ƙwara mu ji abin da shi yake faɗa, shi kuma daga nashi ɓangaren kafin ya rasu. Sannan sai in zo kuma sai in ba da misali.
Inda gwamnati za ta yi bincike, Bafulatinin da aka karya shi tsakanin Zaria ko a kwanan nan wanda ya tsufa da girma a ƙasar auren ɓarawan ɗan fashi, matar ɗan fashi. Fara aikin bin ɓarayin nan, na tarar da jami'an tsaro a Kaduna duk manyan ɓarayin da suke tare hanyoyin nan su san su. Idan suka ji an yi fashi an faɗa a rediyo ma zuwa suke gida sare su. Akwai mu'amala tsakanin su da ɓarayi wanda yake hatta kai ma za su kama ɓarawo ko su raba shi da matarsa su aure shi. Jami'an tsaro yana auren ɓarawon ɗan fashi, matar ɗan fashi a Kaduna. Kuma abin kullum ƙaruwa yake, wanda kuma bayan haka a duk wani tsohon ɓarawo da ya tsufa da girma a ƙasar Kaduna sai ya raɓi jikin hukuma.
To kana da hujja?
Zancen da nake ma yanzu, inda gwamnati za ta yi bincike, Bafulatinin da aka karya shi tsakanin Zaria ko a kwanan nan, wanda aka karya shi tsakanin Zaria zuwa Abuja zuwa Niger, za ka samu mutum ya fi 5,000 wanda aka karya shi. Wanda wannan ya contributing sai shigar da yaran 'yan fashin a yaran Fulani sata da yawa.
Ita kuma za mu yarda da ita ba.
Me kake son gani?
Da ya kamata gwamnati ta yi bincike a Kaduna da Abuja da Niger.
To da ban ga yadda za a yi ba, matsalar da take da
Duk manyan barayin da na kama da wanda na jami'an tsaro a area. Kuma gaba ɗaya Fulanin nan sun karya. Kai ina gaya ma akwai 'yan fashi da suke zina da matan Fulani. To Fulanin nan jahilai ne. Kuma zuciyarsu daban ne. Ka je Abuja zuwa Niger za ka samu mutum.
Ai haƙuri.
Wanda wannan ya contributing sai shigar da yaran 'yan fashin, yaran Fulani sata da yawa.
Me kake son gani?
Da ya kamata gwamnati ya bincike a Kaduna da Abuja da Niger. Duk manyan barayin da na kama da wanda na kore su da su ne wai masu jami'an tsaro a area. Kuma gaba ɗaya Fulanin nan sun karya. Kai ina gaya.
Me yake nufi da duk manyan ɓarayin da ya kama yanzu su ne jami'an tsaro? Ai ba yana nufin jami'an tsaro na gwamnati ba, ba su ba ne. Yana nufin waɗanda ya sani a matsayin ɓarayi da ya kama aka sake su, kuma su suka dawo aikin sa kai. Abin da Ali Kwara yake nufi kenan. So maganan cewa akwai gyara a cikin aikin, ai ba ni ba ne na fara faɗa, ballantana wasu su ɗauko magana ta, kuma zan ba da misali. Bari mu
Akwai 'yan fashi da suke zina da matan Fulani. To Fulanin nan jahilai ne. Kuma zuciyarsu daban ne. Ka je kai mutum ya je bai sata ba, ka kama shi, ka doki ubansa ko wani, akwai wani ma mai kashe iyayen barayin ma tsofi, iyayen Fulani ma tsofi. Kaga duk wanda aka doki ubansa a gabansa bindiga zai nema. Wanda aka yi zina da matarsa ko kanwarsa ko yarsa bindiga zai nema. Wanda aka tsaye mara shanu bindiga zai nema. Ina tabbatar maka inda Najeriya tana son zaman lafiya da bincike kamata ya Kaduna. Ta binciki jami'an tsaro da 'yan banga na Kaduna da Zaria da Niger da Abuja. Wallahi sai an ga abin da ba a taɓa tsammanin za a gani a Najeriya ba. Yaran nan da suke sata duk kuɗin da an karɓe a hannunsu. Kuma duk yawanci wanda suke ƙungiyar mai ta Allah na Kaduna nan, da gwamnati da SS za ta yi bincike a kansu. Da wallahi wallahi sai an yi mamaki abin da ke faruwa. Yanzu haka yanzu a Zaria akwai mutumin da yanzu na aka yi min complaint plan. Yau din ya tara saniya ta kai 1000. Ka fahimta ko?
Haka.
Kuma shanun nan ba na ɓarawo. Kuma duk iya shawarar zan ba hukuma na bata. Kuma ba ɗau mataki ba, da haka a laifin yanzu na hukuma ne.
Jihohin kudu maso yammacin Najeriya sun kaddamar da jami'an tsaronsu, an ba su kayayyakin aiki, ko da shi gwamnatin tarayya ta soke su. Ba ka ganin sai dai an shigar da jarumai irin ku wajen harkan tsaro?
To bari gaya ma, wannan jami'an da suka sa su ƙarya ce. Mutumin Najeriya mutumin kirki baya yarda ya ɗau bindiga zai faɗa. Mai ilimi a Najeriya baya yarda ya faɗa ɗan uwansa. Ka fahimce ni?
Haka.
Ko gidana da in fara yin abin ga mai hankali ya zo min 419 ne. Ko ya zo ya amfani da suna na cuci wa'yansu mutane. Duk wani sibilin da ya shiga harkar banga, mai gaskiya a cikin su zaka samu mahaukaci ne. Amma in mai hankali ne ya shiga harkar banga, criminal ne wallahi.
To kun ji maganar da abin da shi Ali Kwara ya faɗa. Cewa mai gaskiya a cikin su in kaga ya shiga harkar criminal ne, wanda mahaukaci ne. Wanda kuma kaga yana da hankali ya san abin da yake criminal ne. So ba Malam Asadus Sunnah ba ne ya fara faɗan waɗannan maganganun cewa akwai mushkiloli, ballantana wani ya zo ya hukunta ni da waɗannan maganganun. So mu abin da muke magana, ba mu against ɗin aikin sa kai gaba ɗaya. Aikin sa kan da zai zamanto ya zamanto aikin sa kan da zai zamanto mutum yana iya kama wani bisa ga tuhuma ya kashe shi ba tare da sanin cewa yana da laifi ko bai da laifi ba. Saboda haka wannan shine abin da yake faruwa, wannan shine abin da yake tafiya. So ba mu muka fara maganan ba, akwai waɗanda suka yi maganan kafin mu. Saboda haka ba ma kore aikin sa kai gaba ɗaya, amma aikin sa kai a mai tsari. Amma aikin sa kan da zai zama a kama mutum bisa ga tuhuma ba tabbatar da laifi ba, yanzu ana kama shi a kwantar da shi a yanka shi. Ai kun ga illar 'yan sa kai ai lokacin da mutanenmu suka fito mafarauta daga kudancin Najeriya kafin su yi wannan, 'yan sa kai suka kama mutum 16 suka kashe lokaci ɗaya. A lokacin ai kun fahimci illar ɗaukar 'yan sa kai da munin aikin da suke ta hanyar kama mutum ba tare da tabbatar da laifin shi ba, nan take su zartar mai da hukunci. O lokacin da yake 'yan wasu yanki ne suka yi ma wannan al'ummar haka, ai kun yi ta kun yadda cewa ba daidai aka yi ba. Amma lokacin da ake irin wannan a nan da muka ce ba daidai ake yi ba, ta yaya aka yi mutane suka ƙi yadda cewa ba daidai ake yi ba? Saboda rashin tsoron Allah da son zuciyar wasu. Wannan shine abu na farko. Ita wannan matsalar na riga na gama da ita.
Sannan kuma a waɗanda suke cewa wai me aka yi ko wani abu makamantan irin wannan, waɗannan sai dai mu
Ne a ta shafi kowa da kowa. Yanzu dala nan ba
sai dai mu sa mutanen yankin da muka je su ba da amsa a kansu, ba mu za mu ba da amsa ba. Bari mu saka wannan wanda ɗan yankin Shinkafi ne ya faɗi kaɗan daga cikin ababen da suka faru a baya. Bari mu saka wannan.
Kawo Wannan rashin zaman lafiya duka daga shugabanni ya taso. Matsala babbar da ta taso daga shugabanni, mutanen nan ba su son gaskiya. Lokacin da aka fara wannan tashin hankali, ina tabbatar maka gaskiyan magana, kamu ya kamari daga shugabanninmu ne da suka sanya 'yan banga su shiga suna kashin Fulanin nan. Ba abun da suka yi ba su ji ba su gani ba, shi ne.
Kun ji, wannan bawan Allah daga yankin Shinkafi ta Zamfara yake, yana faɗar tushen fitinan nan da yadda ta fara. Sannan in lokaci ya bayo zan ɗauko abin nan ɗin da Tamun Musa Filin Sangi, shi ma zan saka don mutane su ainihin wato ji.
Magana duk wanda zai gaya maka wata magana bayan da wannan, to ƙarya yake, yayi ne don son rai. An tashi 'yan bangan mu suna kashin Fulani. Ni a gabana an kece ma wani Bafulatani ciki, hanjin shi suka fito gabana. Ina ji ina gani na bar wurin, ba abin da zan iya yi. Na ceci wani za a kashe shi, suka ce sai dai in suna so a ban mani shi. Na ce a'a, ni ba zan iya ɗauka shi ba, amma dai su bar shi. Suka ce ba za su bar shi ba. Aka kashe ni shi gabana, gaban uwar shi, gaban baban shi, aka kunna mishi wuta ya toye gaban matar shi. To duk irin wannan tashin hankali da yake zuwa ba a tsawata ba, shi ya kawo abun. Su kuma Fulani suka ɗauki abun suka ce sai sun rama. Ka san dama shi ba Fulatani ba mantuwa gare ba. Ya ce sai su ce sai sun rama. Ramawa gar suka ce za su yi, ita ta kawo escalating, ya buɗe ya faɗaɗa wannan tashin hankali. Kuma shugabannin nan
Jama'a, wannan mutumin da yake bayani mutumin yankin Zamfara ne, inda muka je neman musu solution don a zauna lafiya. Yana faɗan asali yadda rigimar ta faru da yadda ta yi escalating ta yi faɗi haka. So ba mu sani ba, shi ma da yawa nan bayanan tun kafin wannan lokacin mu je mu zauna, ɗan kwangila ne, ɗaukar nauyinsa aka yi, maciyin amanar yankin su ne, wallahu a'lam. Amma bari mu saurari.
suna amfani da su wajen siyasa, suna amfani da su wajen kare ƙuri'unsu na zalunci. Wannan duk shi ya kawo wannan masifa har ta zo ta gagari kundila. Wannan shine matuƙa matuƙa ba mu tashi tsaye ba yadda za mu yi mu shawo kan wannan abu. Dole ne maganar sulhu yanzu mun wuce ta. Dole ne mu tashi mu ɗauki periodic measures, mu ɗauki hanyoyi masu ƙarfi wa'anda
Kaga a wancan lokacin da yake maganar sulhu an wuce ta. An ɗauki matakan duk da za a ɗauka ba su yi ba, shi yasa yanzu dole aka koma kanta bayan kuma wa'annan bayanan. A wancan lokacin an yanke sabis ɗin wuta, an abin nan waya, an yi duk abin da za a an yi duk abin da za a yi. Amma daga ƙarshe a faɗa mana me natija, me ya haifar.
Da za mu dakatar da wannan abu. Na farko, ya kamata a yi gaskiya cikin duk abubuwan da ake. Inda zalunci yayi yawa, to ba za a samu kwanciyar hankali wurin nan ba. Muddin aka ce Zamfara State za a ci gaba da zalunci kamar yadda ake yi, ana tada mu mutane hankali, ana kashe mutane, ana ɗauko
To wannan kaɗan daga ciki kenan. Da akwai bidiyon da nake so in saka, duk da ban cika son saka irin waɗannan bidiyoyin ba, mutane su kalli kaɗan daga cikin irin ɓannar da ake yi don ku gane cewa kowane ɓangare guda biyun, tsakanin ita al'ummar Fulani da su, ba wanda ba sa yin ɓannan. Su su kashe wanda bai ji ba bai gani ba, su ma a je a kashe musu wanda bai ji ba bai gani ba. Jihar Kaduna da muka zo muka fara ta irin wannan aikin na karatu da karantarwa da wa'azantarwa da cewa a zo a zauna a tattauna. Mun karɓo mutane a cikin sati ɗaya zuwa wata ɗaya a wancan karan da aka fara sama da mutum 200. Amma bari in saka wasu daga cikin bidiyoyin mutane su ganar wa idonsu, saboda ku fahimci shin wannan hanyar da mu muka ɗauka yanzu ita ce mafita ga mutane, ko wanda shi ba cikin bala'in yake ba, bai san me ke faruwa ba, yana masallacinsa, yana garinsa, yana zaune lafiya, ya koma gefe ya ce sai an yaƙi. Duk wani malami ko wani ɗan ƙasa da yake ganin shi hanyar yaƙi ya ɗauka, wallahi tana da sauƙi. Ka je ka shiga harkar jami'an tsaro, duk sanda za a tafi operation a tafi da kai, shikenan kawai. Bari in saka wasu daga ciki mutane su gani, a yi haƙuri. Bari in saka bidiyo na ɗaya.
33.
Me ya samu hannunka nan? Bugu ne ya sa hannunka ya koma haka?
Suka mashi buguwa. Sannunku, sannunku, sannunku. Yawwa. A gida ma kuma an
Kai ma?
Suna na Asiya.
Wannan ku duba ku gani, suna daga cikin mutanen da muka karɓo su a jihar Kaduna a karan farko, wanda daga baya waɗanda aka ci gaba da sakowa Allah kaɗai ya san adadinsu. A duk a ɗaya kusan lokaci ɗaya tsakanin Birnin Gwari da Giwa da wasu gurare mun karɓi sama da mutum 200 da suke cikin matsala. To amma yanzu a kalli waɗannan.
Ka kai kwana nawa hannunsu?
Kwana na 5.
Kai fa? Eh? Daga ina suka kamo ka?
Kai me ya samu kafan ka haka?
Eh? Ka kai kwana nawa hannunsu?
Ɗauri ne?
Watan ka nawa? 4 a hannunsu? Kai fa? Daga ina suka kamo ka? Ka kai kwana nawa hannunsu?
Kwana 55.
Me ya samu kafa kanan? Da me suke bugun ka kafa ka ta zama haka?
Noma kake kawai.
Kai ba kana daga cikin su?
To yanzu ku kalli wannan yaron. A ran da muka karɓo su, a yaron nan a yadda ƙafarsa take a haka fa. Na rantse da girman Allah sai da ya tafiya a ƙasa ta wajen awa 5. Lokacin da na zo na tsaya kansa hankali na ya tashi, ina kallon ƙafarsa akwai matsala. Saboda bala'in da yaron nan ya fito taka ƙafa yake yana nuna min cewa ba matsala. Tsakaninka da Allah ɗan uwa, ka ƙaddara cewa mamarka ce a irin wannan halin, ko babanka ko ɗanka ko matarka. Sai aka ce za a zo a je a tattauna don a karɓo su. Dan Allah za ka yadda ko za ka ce a'a kai baka yadda ba, dole sai dai rigima za a yi? Eh? Dan Allah fa, bari mu ci gaba da ji ku gani.
Me sunanka?
Sadi ba goma.
Eh?
Sadi ba goma.
Sadi ba goma.
Eh, Sadi Adamu.
Ka kai wata nawa hannunsu?
Wata 14.
Kai a hannunsu?
Duba wannan bawan Allah, sanda muka je shekararsa 1 da wata 2 a hannun mutanen nan. ‘Yan uwansa sun siyar da duk abin da za su siyar, sun ba da kuɗi don a karɓo shi. Daga ƙarshe an kasa. Har an kai limit ɗin da babu abin da za su iya ɗagawa su siyar don su karɓo shi. Sun ma haƙura kawai suna jiran lokacin da za a ce ya mutu. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da mu muka ji aka kuɓuto da wannan bawan Allah da ya shekara 1 da wata 2 a hannunsu. So, ka faɗa mana yanzu, eh? Da mu da muka ɗauki wannan hanyar mutane na cikin matsala mu fito da su, da wanda shi yana zaune bai iya aikin komai sai dai in yana masallaci ko ya tafi gidan rediyo ko TV ya rura wutar rigiman, amma a faɗi wani abu na natija ko sakamako da ya yi ba zai iya nunawa ba. Don Allah wanne ne mafi alkhairi? Bari ku ci gaba da
Shi na ce maka wanda ya fi shekara guda.
Shi ne kake magana, Mr. Chairman?
Baba, me sunanki? Me sunanki?
Fatima.
Daga ina?
Kwaga.
A nan suka kamo ki? Kin kai kwana nawa hannunsu?
A ba mu daɗe ba, sati yau.
Sati ɗaya?
Eh.
Ke fa?
Yau sati kwana 20, kwana 20 ba 18.
Kwananki 18? Me sunanki? Mari?
Bayi.
Bayi. Ke fa? Ga kina ga yarinya, ya aka yi kika shiga hannunsu? Eh? A gona aka ɗauko ku tare? Kwanan ki nawa hannunsu? 7. Malama ke fa?
Hadiza.
Hadiza. Kwanan ki nawa hannunsu?
Kwana 22.
Daga ina suka ɗauko ki?
Kwaga, mun je gona.
Ke fa? Eh? Kwanan ki nawa hannunsu? Nawa? Ke fa baiwar Allah?
Aisha.
Aisha?
Ai.
Kwanan ki nawa hannunsu?
Ya 7.
7.
Ai.
A ina suka ɗauko ki?
A gona Kwaga.
A gona. Ke fa baiwar Allah?
Basira.
Eh?
Basira.
Kwanan ki nawa hannunsu?
Kwana 19.
A hannunsu. A ina suka ɗauko ki?
Gona.
A gona kin tafi yin wani abu.
Ƙwadugon.
Ke fa?
Hafsa.
Hafsa.
Eh.
Kwanan ki nawa hannunsu?
Kwana na 18.
A ina suka ɗauko ki?
Kwaga a gona.
Ke fa?
Usaina Usaini.
Husaina Usaini. Kwanan ki nawa hannunsu?
18.
A ina suka ɗauko ki?
Kwaga.
Ke fa baiwar Allah?
Gayan.
Gayan.
Eh.
Kwanan ki nawa hannunsu?
Kwana 21.
Suka kika yi?
Eh?
Kika yi?
Eh.
Ke fa?
Gona.
Gona. Kwanan ki nawa hannunsu?
22.
Har da wannan yaron suka kama ki?
Eh.
Suka taho da ke?
Eh.
Eh? Ke fa baba?
Habiba.
Daga ina suka ɗauko ki?
Daga gona.
Dan Allah, suwa ke nufin wannan al'ummar da alkhairi? Saboda mugun fata bai da kyau. Da sai mu ce duk wanda yake ganin abin da ba daidai ba ne, inda ake fitinan, Allah ya jarrabi wani nashi wanda yake jin sa a rai da shiga wannan halin ya gani, idan an ce mai za a je a tattauna, zai yadda a tattauna don su kuɓuta ko ba zai yadda ba? Wannan shine bidiyo na farko. Bari in saka bidiyo na biyu ko na gaba, mutane su ci gaba da gani yadda wannan matsalar take. Bari ku gani, ga bidiyo na biyu, ku saurara ku gani.
Me na kunna. Me sunan ka yanzu? Sharhabilu. Kwanan ka nawa a hannunsu?
Kai sannu sannu kaji bari.
Eh?
17.
Kwanan ka 17.
Tunda ka riƙe maybe baka ci abinci ba.
Ka ce tare da mahaifinku aka kama ku, ku nawa? Na ga to ai ga wannan.
A wannan ga can Kamar su guda da wancan.
yarinya.
Ga can ɗayan ƙanin nan.
Ok, wancan.
Can baya ba da gani.
Sun ce sai an kai mashin za su sako.
Kar ka damu, insha Allah za a sako.
Shi ma yanko.
Baban ne.
Za a sako shi insha Allah. Kai me sunanka?
Jafar.
Jafar, kuna tare da wannan? Ok.
Da gani shi kuma.
Wannan yarinya? Ke me sunanki, tare kuke? Kwanan ki nawa a hannun ku su? Shida.
Shida.
Ok, a ina suka kama ku?
Duk gari ɗaya.
Sabon Layi. Kai fa me sunanka? Eh? Eh? Abdulaziz. A ina suka kama ka? Eh? Kwanan ka nawa a hannunsu? Goman ka sha nawa? 14. Kai na ga kaka babba da alama kaman ka daɗe a hannunsu. Eh? Kwanan ka nawa a hannunsu? Gobe Alhamis. Satin ka ɗaya? Ya naga kaman baka da lafiya ne yanzu? Allah ya sa dai ba sun dake ka bane. Eh?
Gaskiya Allah ya taimaka tun da muka je ko bugu ba.
To Kai me sunanka, wancan na ƙarshen can guda biyun can?
An baban namu shi. A shi wancan ƙanina ne.
Ƙaninka ne wancan, wannan hadda shi?
Shi wannan ya.
Eh?
Ni ga nan yaya na kusa da kai.
Hadda kai?
Eh, ni ne yaya na kenan.
Wannan ku? To shikenan. Kar ku damu, insha Allah baban ku ma zai fito.
Wannan kaɗan daga cikin ababen da muka yi don nemo wa al'umman nan mafita da kuɓutar da wanda ke hannu da kuma eriyar da ba a zaune lafiya a zauna lafiya, wanda wannan sakamakon shi ya ba da da yawa da damuna ta sauka, inda ba a iya noma aka koma yanzu ana iya yin noma. Bari in sake saka bidiyo na gaba, wataƙila ba dole sai na saka su ba duka sannan in tsallake in yi gaba, don akwai inda nake so in ji. Bari mu tafi kan wannan, bari mu saka wannan sai ya zama na ƙarshe a wannan gaba.
Assalamu alaikum.
Ba shi kaɗai ba ke.
Malam, me sunanka?
Sunana Abba Murtala, Katsina State, Musa Local Government.
Katsina?
Ina suke to me yasa ba ɗauko ba tun ɗazu?
Ya aka yi ka shigo hannunsu ne?
Na yi magana, na yi magana, na ce a ɗauko su.
Cikin mota muke daga Birnin Gwari, za ni ta yi Kaduna in ta gida. Allah ya haɗa mu. Mu huɗu ne cikin mota, sauran suka dire suka ruga, ni kuma Allah ya haɗa ni.
Yanzu ka kai kwana nawa a hannunsu?
Kwana na 55. Kwana na 55.
Kwanan ka 55 a hannu.
Eh.
Kai fa, ga ka yaro ƙarami, kai kwanan ka nawa a hannunsu?
Sati kwanan 18.
Malam, ya a ina aka kamo ku ne? Eh?
Mun je samun masara.
Kun je samo masarantu. Hasbunallah. Baba, kai fa? Eh.
Ni ma gona suka ɗauke.
Ka kai kwana nawa a hannunsu?
Yau sati na 7.
Kai fa?
Daga Kwaga nake.
Kwaga. Kwanan ka nawa a hannunsu?
Sati 2 da kwana 2.
Sati 2 da kwana 2.
To, wannan kun ga kaɗan daga ciki kenan. So wasu da yawa daga cikin waɗanda suke attacking ɗin abin da muke yi, wasu shegiyar ce take motsa hassada ba. Suna ganin in dai ba su suka tashi suka yi abu ba, to muddin wane ne zai yi abu kuma a ce shi ne jagora, to duk ta hanyar da za su yi su soki abu sai sun yi. Wannan na ba da misali ne a nan jihar Kaduna kaɗai. To ire-iren waɗannan bayan Allah da muka karɓa a lokaci ɗaya, mun kuɓutar da sama da mutum 200 daga sati ɗaya zuwa wata ɗaya waɗanda muka same su cikin irin wannan yanayin a waɗannan yankuna. Wanda daga baya an ci gaba da sakin wasu batch by batch wanda ban san adadin ko nawa ba ne. To sai ka auna, dan Allah, da mu da muka saka kanmu cikin wannan abin wanda yake da haɗari don neman ma al'umma mafita, da waɗanda suka zauna cikin gari, wannan ya kafurta wannan, wannan ya kafurta wannan, wannan ya ma wannan raddi.
Tsakaninku da Allah, waye yake neman ma al'umman nan mafita? Waye yake neman mata solution? Tsakaninku da Allah. Eh? So wannan kenan. So bari in tafi ita wannan kadiyar ta shi Turji da muka je kwanan nan da aka zo ana ta cece kuce a kanta. Tunda watakila akwai wanda za su, wanda ma na ji yana maganan cewa an karɓo mutane ƙarya ne, ba a ma yi ba. Something like that, zai wani abu kwatankwacin irin wannan. Bayan bayanan da na yi, na ce su wannan kwamiti da aka je da sunan malamai da kuma wakilai daga gwamnati, dama asali garin Shinkafi sun taɓa yin sulhu a baya wanda ya kai kusan shekara ɗaya da rabi. Ba a samu matsala ba, daga baya aka zo aka samu matsala aka koma gidan jiya. Su da kansu suka ga akwai buƙatar, suna ganin hanyar da zai sake zaunar da su lafiya, musamman a lokacin da damuna ta yi, a zo a sake komawa a fagen sulhu. Kamar yadda na faɗa, na ce shubuhar wasu da yawa sai su ce maka ai ba su da amana, ai ba su da alƙawari, kuma ya za a yi da ta'addancin da suka yi? Amsar da nake bayarwa amsa ce guda biyu. Duk musulmin da ya yarda da Ƙur'ani a matsayin maganar Allah ya yarda duk duniya babu wani mutum da bai waro yake in an yi alƙawari da shi bai cikawa kamar Bayahude. Da shaidar Allah, Allah ya ce innahum la aymana lahum. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina yanquduna ahadahum fi kulli marratin, wanda duk sanda kai alƙawari sai sun warware, ba sa jin tsoron Allah. Sannan kuma ta fuskar ta'addanci, ban san wani ta'addanci ba a doron ƙasa irin ka kama annabin Allah ka kashe. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya nassanta cikin Qur'ani daga cikin ɓannarsu, innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina, su kama annabawa su kashe. Sannan wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, sannan duk wanda zai tashi ya ce ayi wani abu mai kyau ko a bari, su kama shi su kashe. Amma tare da haka Allah ya ce wa annabi wa in janahu lis-salmi, idan suka karkato suka ce ayi sulhu, Allah ya ce fajnaha laha, kai ma ka karkata ga sulhun, wa tawakkal ala Allah, sannan ka dogara ga Allah. Idan Yahudu da yawan warware alƙawarinsu da shaidar Allah, ga ta'addanci na kisan annabawan Allah, Allah ya yarda ayi sulhu da su. Shi annabi abin da Allah bai yarda ba a sulhu, a zarge shi da abin da yake da alaka da cin amana da warware alƙawari daga gurin shi, Allah bai yarda ba. Wannan yasa Allah ya ce wa in ma takafanna min qaumin khiyanatan fambis ilaihim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin. Idan ka kulla alaka da wasu mutane kana jin tsoron kamar za su warware alƙawarin da kuka yi, Allah ya ce annabi bai yarda shi ya tashi ya je kai musu farmaki ba. Shikenan, abin da ya kamata a yi, fambis ilaihim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah bai son mutane maha'inta. To muka tashi sai muka tafi, da muka je Shinkafi, wannan gari da muka fara isa, wanda daga nan ne za a tsallaka ruwa a tafi inda ake ce masa wato Mabiraya. Na yi fira da mutum biyu daga cikinsu, wataƙila ina iya saka firan mutum ɗaya a bakin wannan rafin da muka je na wannan garin kafin mu tsallaka. Bari in saka firan mutum ɗaya da muka yi da shi a wannan wajen.
Wanda ni kenan?
Eh.
Ni suna nawa ne?
Ka biyo ne da kyau. A wannan gari naku da yake wannan bakin gulbi, me cikakken sunan wannan gari?
Sunan shi Mabiraya.
Eh? Mabiraya. A cikin wannan yanki na Shinkafi Local Government. So a lokacin da aka yi sulhu, sulhun da aka yi ya ɗauki tsawon kaman wane lokaci?
Sulhu gaskiya, to an ɗan taɓa gaskiya daɗewa lokacin sulhun nan an jima. To gaskiya amma ban kawo time ɗin, amma gaskiya an jima dai ana sulhu, ana mu'amala.
Ok, da aka yi sulhun ya ɗauki kamar shekara ɗaya ko ya haura ana zaune lafiya ba wata matsala?
Gaskiya bai kai dai shekara ba, amma dai gaskiya an yi watanni.
Ba matsala.
Eh, ba matsala.
To yanzu ga damuna ta sauka kuma kamar mun fahimci akwai barazana wajen hatta abin da ya shafi nan yankin naku. Yanzu wacce barazana kuke fuskanta idan ba a samu sasanci ba ta fuskar abin da ya shafi yadda harkar noma zai kasance a yankin nan naku?
To gaskiya in dai ba a samu sassaucin nan ba, to gaskiya maganar aiki dai ba zai samu ba, don ba za a ce mutum ba zai tafi hankalin shi kwance, ka ga ba hankali kwance ba za ka je ka yi abu.
To yanzu wannan gari da kuke rayuwa, a Na ga can tsallaken rafi ne wanda sai an yi amfani da kwale-kwale ake haurawa.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu can wancan tsallaken a shiga a yi noma kenan, in ba an samu sulhu ta hanyar zaman lafiya ba, tsallakawa ma gurin a yi wani abu bai ma yiwuwa.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Amma misali in akwai wata yarjejeniya na cewa akwai sulhu tsakanin ku da su, akan tsallaka ɓangaren a aiki ba wata matsala.
Ƙwarai kuwa, in aka sulhu duka ana shiga a yi aiki komai da komai ana shiga a dawo.
To yanzu ku da kuke rayuwa irin waɗannan yankuna, shin shi dai yaƙi na san an ɗauki tsawon lokaci ana yi. Da a bi hanyoyin da za a yi na tattaunawa a magance matsalar nan, da a ci gaba da fafatawa da sunan yaƙi wanda ba dole ba ne matsalar ta magantu. Wane mataki ku kuke gani, ku da kuke rayuwa a yankunan nan kuke ganin fitinar da idonku? Wane mataki kuke ganin ya kamata a bi?
To gaskiya shi zaman lafiya ai kowane lokaci ana son shi. Ko ba gaskiya ba? To in son samu ne mun fi zan cewa muna lafiya lau, komi na tafiya. Shi ne mafi a'ala.
To shi kenan. To kun ji wannan ɗaya daga cikin mutanen da muka samu a bakin rafin da garin da ake ce masa Maberaya, wanda daga nan ne za ka tsallaka ka tafi Fakai, garin da Turji yake. A lokacin da muka tsaya bakin wannan rafin, tsakanin nan tsallaken da nan tsallaken akwai tazara. Na rantse da Allah, saboda mutanen garin nan sun firgita, babu wata bindiga da za a harbo daga wancan tsallaken ta zo nan tsallaken. Amma gudu suke suna gasa nan za su yi harbi, kuma ba ma su ba ne, masu mashin ne suka gangaro wanda in mun tsallaka ruwan za su ɗauke mu. Kuma zan nuna muku ruwan da muka keta duka fa ba don komai ba fa, kawai muna neman ya za a yi wata al'umma ta zauna lafiya. Amma wani yana zaune kawai yana muku fatan sharri, yana ma kiran ku da cewa ku ma kaza ne. Saboda haka ba wani abu ba ne da ake yi ɓoyayye wanda mutane suke ganin ba za a iya fitowa a bayyana ba. A'a, duk abin da ka ga ba mu bayyana ba yanzu yana da alaƙa da maslahar tsaro, shi yasa ba za mu yi bayanin shi ba. Bari saka wannan mutane ba su san bala'in da ake fuskanta ba.
Haka ne malam.
Da gaske ne.
Sai to da ƙarfi kawai.
Eh.
Shikenan.
Musamman in dam ne, in aka yi sa'a, rashin sa'a kuma ruwan da
Sai dai a faɗa musu cewa Allah su riga wa wasu. Ko Allah na sa a same su. Saboda an san su kariri ne mu kuma bugun da za su yi.
Da kuma ana iya zuwa a je a dawo a samu da yamma sun
Ƙwarai.
Kuma su irin waɗannan ruwan, in ka iya ruwa ba ka tarar su haka, sai dai kai haka. Eh. Yana ja fa. To yanzu wannan ruwan, ran da muka je za mu tsallaka, ran da muka je an yi ruwa, kuma babu kwale-kwale, kwale-kwalen da ke na mutanen yankin ba su riga sun ɗauko shi daga kan tudu ba sun kawo shi ruwa. Haka muka tsallaka ruwan nan duk faɗinsa a ƙafa muka tsallaka. Daga nan in ka tsallaka, hanya ce ba wata mota da za ta shiga maka wannan yankin in dai ba motar yaƙi ba ce. Sai dai a mashin za ka hau. Sannan daga nan in ka hau mashin, kar ka ɗauka ko tafiya ce ta minti 30, a'a, tafiya ce mai tsawo daga nan zuwa inda za ku je. Jama'a, haka muka je ba don komai shine don kawai fa muna nema wa al'umma solution. Bala'i ya ishi yankin mu, dukkan wani mataki da za a gwada an gwada, bai yi ba. Alhamdulillahi, wasu bayanan a firar da muka da 'yan jaridu na riga na yi su, ba na buƙatar sai na maimaita su a nan. Amma abin da nake so in je zuwa gare shi na sakamako shine natijar da aka samu. Mutanen da muke magana cewa an karɓo su mutum 32, bari zan nuna bidiyon mutanen don mutanen su gani. Wannan shine bidiyo na farko, gashi nan.
Guda.
Na kwana 2.
Okay.
Watan mu guda da kwana 2.
Guda.
Na kwana 2.
Okay.
Insha Allah wahalar ta zo ƙarshe. Insha Allah.
Ku yi ta addu'a Allah ya kawo zaman lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen fitintunu.
Ba inda za su kwana sai gida insha Allah. Gida za ku koma insha Allah.
Kowa ya zo ya ka a tambaye shi inda za a kai ku har gidajen ku duk kowane insha Allah. Duk kowane. Amin, amin, amin. Amin. Amin, amin, amin. Amin. Amin, amin, amin.
Kaga su mutanen da aka karɓo. Mutanen da aka karɓo addu'a suke yi, suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala, ku kalli addu'o'in da ake yi. Wa'annan bayan Allah da muka je, a cikinsu akwai yarinyar da a ran da muke fitowa maciji ya sari yarinyar nan, saboda bala'in da ta baro yarinyar nan ko zafin macijin nan dafinsa ba ta ji. Kawai abin da ya dame ta shine ya za a yi ta fita daga yankin nan. Tsakaninku da Allah, ai yanzu kamar yadda muka ce ka challa ɗan Sadiya mutum 38 ya kashe, hankalin Najeriya ya tashi, kuma ya kamata ya tashi dan ɗan adam ne. Ashe mu da muka je ƙarƙashin wannan kwamitin muka samar wa da al'umman yankin solution, daga ciki shine yadda da cewa su ba da wani abu na makami a matsayin shaida sun yadda a zauna lafiya suka yi. Na biyu, yarjejeniyar cewa ba za su sake taɓa kowa ba inda suke da iko, wanda dukkan wa'indan kwamandojin fitinan da shi Turji yake jagoranta, da su Malam Ila, da su Kanawa, da su Ɗan Bakalo, da su Black, duka suna gurin nan aka yi zaman nan. Suka yadda cewa ba za su sake taɓa kowa ba, kuma daga ranan a inda suke da iko, in ka ji wani abu ya faru, to ya kamata ka bincika a Zamfara a wa'annan eriyoyin ba Turji ba ne kaɗai ɗan bindiga, akwai 'yan bindigar da Turji ma bai shiri da su, tsakanin shi da su faɗa ne. To suna iya yin abu a zo wani wanda bai sanya abu ya faru ba ya yaɗa sai ya ce ai Turji ne yayi. Wannan kenan. Bari in ƙarasa bidiyon mutane su gani.
Wannan yaron shi kaɗai an namiji mai ɗan dewaye.
Yaron ki
Muna tare da su ba su bana.
Nan
Aka haife shi?
Yanzu kenan kike ga wata da
Ke kuma
ko da kito da tsohon ciki kenan.
Ki ma a wurin su?
Mai gidan ke na raye?
Wace? Daji ta haihuwa. Biyu ta haihu.
Wace ce ta haihu yaro ya mutu?
To ita tana na uwat. Ayya.
Ku duba wannan, ko da aka ɗauko ta da ciki aka ɗauko ta hannunsa ta haihu. Wajen watan ta 4. Sanadiyar zuwan mu fa Allah subhanahu wata'ala duka ya kuɓutar da waɗannan bayan Allah. Ashe wanda zai kashe mutum 38 hankalin Najeriya ya tashi. Ashe mu da muka je muka yi sababin kubutan mutum 32 lokaci ɗaya, wanda a nan jihar Kaduna Allah kaɗai ya san mutanen da muka yi sanadin kuɓuta su. Ashe 'yan Najeriya ba taruwa ya kamata su yi ta mana addu'a ba mu ma da fatan alkhairi a lokacin da ake tsine mu wancan ake masa jafa'i, mu kuma ya kamata a taru ana ta mana addu'a. To wasu ko da sunan 'yan jarida ko da sunan malanta wanda hassada ta cika musu ƙirji suke da muguwar baƙar damuwa dangane da Asadus Sunnah, su suna ganin abu kaza ya kamata a zamanto su suke jagorantar sa, aiki kaza su ya kamata su yi da ba su suka yi ma, sai suke ganin a'a duk wani abu da Asadus Sunnah zai yi ko aka ce shine jagora sai sun yi against abin da Asadus Sunnah yake yi. Wannan shine jama'a abin da muke ta ƙoƙari mu ga mun ceto al'ummar mu daga wannan bala'in da take ciki na waɗannan matsalolin. Wannan kenan. So bari in saka bidiyo na biyu mutane su gani. Bari in saka bidiyo na biyu mutane su gani. Daga nan ba na so shirin yayi tsawo sai in dakatar da shi. In kuma ban ɗora shi ma ba, ban gan shi ba ma, wannan ɗin ma kawai ya wadatar. Don bidiyon guda biyu ne. Ga na biyu, bari in saka shi mutane.
Kwana nawa? Wata 4 cif cif. Kufa.
Wata guda da kwana 2.
Allah shi kyauta.
Yanzu dan Allah, mutumin da yake munsifi mai adalci, Al'ummar da muka same ta a cikin irin wannan yanayi, muka zama sababin kuɓutarta. Wa'annan mutanen suka koma cikin iyalansu, don girman Allah, abu ne da ya kamata ya zamanto 'yan Najeriya su taru su yi mana addu'a abin da aka ɗauko ya ɗore, ko wani komawa zai yana zagi, yana cin mutunci saboda mamarsa da babansa da ƙanwarsa da ba su suke cikin wannan halin ba. Wanda ya kamata a yi? So ba wani abu ba ne ake yi ɓoyayye ko muna shirya ma ƙasa wani munafunci ko zagon ƙasa ko jami'an tsaro. Ko ɗaya ba mu da kowace manufa da ta wuce muna buƙatar wannan yankin, wannan al'ummar da take cikin wannan yanayi, a tausaya mata. Wace gudunmawa za ka bayar ta fita daga wannan yanayin da kake ciki, take ciki? Wannan na bayar da misali ne. Wannan na bayar da misali ne daga cikin misalai, kuma yanayi ne ya bayu. Da muke aikin nan, ba wanda ya san, in ba kana da alaƙa ka san me muke yi ba. Ba mu ma so duniya ta san me muke ba. Allahn da muke yi saboda shi, shi ya sani. To amma yanayi ne ya bayu 'yan ƙasa, tun da zargi ya yi yawa, tuhuma da cin amana ya yawa, kuma abin mamaki sai ka ga wani rigar addini zai saka ya zo yana tuhumar ka da cewa ka ci amanar ƙasa ko an haɗa kai an yi wani abu wanda yake ba daidai ba da kai. Wannan shine mawƙifinmu. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, na ce ita wannan matsalar, a yi haƙuri, na ga network ɗin yana ɗan breaking. Ita wannan matsalar kamar wuta ce ta kama. Idan wuta ta riga ta kama a guri, shikenan. A haƙuri, bari in canza wannan. So ita wannan matsalar matsala ce da kaman wuta ce ta kama a gida. Abin da ya kamata a yi, kowa ya tashi ya ba da gudunmawarsa ne. Wanda zai ɗibo ruwa a rijiya, wanda zai ɗibo a rafi, wanda zai ɗibo a ina ne, a tashi a ba da gudunmawar da za a bayar don a kashe wutar. Abin da ke gabanmu kenan fa. Eh? Sama mu mun tashi muna ƙoƙarin mu kashe wutar, wani shi yana gefe saboda halin da bayan Allah nan suke ciki ba shi yake ciki ba, shi kuma yana ƙoƙarin kawai su suna ƙoƙarin sai sun ci gaba da kunna wutar ko za a ci gaba da zama cikin matsala akan abin da ake ciki. So wannan misali ne kawai daga cikin misalai na bayar. Yanayi ne ya bayi zuwa ga an zo gaɓar da sai mun ɗan faɗawa mutane kaɗan daga cikin irin aikin da muke yi don mu ceto ita wannan al'ummar dangane da ainihin wato halin da take ciki da matsalolin da al'ummar nan take fuskanta. Wannan shine abu na ƙarshe da zan rufe da shi, ko na kusa da ƙarshe. Maganar da na faɗa, ina so da Allah zan saka wannan bidiyon, mutane sai su saurare shi daga farko zuwa ƙarshe, sai su judgment, ma'ana sai su yi alƙalanci, su yi hukunci. Yanzu fa wannan ɗan Boko Haram ne daga Maiduguri, aka yadda a yi sulhu da su a can, sai nan ne ɓangaren saboda malamai ne ke kira. Wancan ma ba maganan wani malami a ciki. Bari in saka bidiyon sa mutane su gani.
A cikin daji, kamar me dalilin shiga yaƙin naku?
Dalilin shiga yaƙin da muka shiga, ga kasanmu ne can, a can kuma suka same mu.
Suwa?
Su mutanen.
Boko Haram.
Eh, sai Allah ya jarabce mu muka zama da su. To haka muna nan dai muna bin su.
Da farko ya aka kuka shiga Boko Haram?
A wurin suka same mu. Wurin zaman mu ne. To sun same mu kuma. Gombale.
Gombale, a wani local government ne?
Konduga. To a nan suka same mu. To sun zo sun same mu kuma babu sun ga su mamaye garurukan gaba ɗaya. Dole ne suka samu. Ba mu samu daman fita ba. To muna nan muna da ya kai shekara 10. To abun da ya kare muna bi baya gyaruwa, sai ɓacewa yake yi. To sannan a cikin gari aka yi magana kan cewa duk wanda ya dawo ba za a yi mar magana ba.
Mu kuma muka samu dama, sannan muka dawo nan ɗin, muka bar abin da muke mun gane a wancan ɗin banza ne.
Da kuke a can, me kuke a can lokacin da kuke?
Yaƙi ne muke yi.
Ka yaƙi a wurare kamar wuri nawa?
Wurare dai ba zan iya irga ba ga. To daga nan da aka dai muna yaƙin, mu kuma yaƙin ya zafi ta kai mu, shine muka gudu zuwa nan. Gwamnati ya yi magana akan cewa duk wanda ya dawo ba za ta bashi ba. To sannan mu kuma muka yarda muka dawo. Mun dawo din kuma haka din ne, muka gode Allah muka zo nan.
Kaman lokacin da ka yaƙi kai, za ka yi tuna kamar mutum nawa ka kashe?
Kai, ba zan iya irga ba ga.
Amma ka kashe da yawa?
Da yawa na kashe.
Ka taɓa kashe kuma soja?
Eh?
Ka taɓa kashe soja?
Eh, na kashe ƙwarai.
Kamar guda nawa?
Ba zan iya irga ba.
Lokacin da
Kun ga wannan ma faɗan Boko Haram ne. An tambayi ka taɓa kashe jami'in tsaro, ya ce ya kashe, nawa, ya ce ba zai iya ƙirgawa. Wannan a Maiduguri ne fa, kuma aka yadda cewa a zo a zauna a tattauna da su. Yanzu ga shi ya shigo cikin gari, 'yan jaridu na tattaunawa da shi. Allah ya sa mu dace, bari mu ji ƙarashin.
Ka taɓa ganin Shekau da ido da ido?
Eh, ina ganin sa.
Yana zuwa wurin ku?
Wata rana wata rana muna gani.
Ka taɓa magana da shi?
A ban taɓa magana da shi ba, sai dai wannan ya magana da shi.
Wa?
Shi wannan abokina.
Okay.
Eh.
Kamar wannan bindigogin da ku riƙe na bindigogin su wane ne, ko me kai da su?
Bindigogin ne? To mu mun dawo da shi, yan uwan sun dawo da shi. Sannan a nan kuma aka ɗauka ka ba mu a gen muna yaƙa wayancan ɗin da shi, kamar yadda muka yaƙi mutanen nan. To mu kuma mun zo nan ɗin kuma again aka kara ɗauka ka ba mu, ba kuma dole suka tilasta mu ba, mu ne muka so kuma muka kara kuma yaƙa wayancan ɗin da shi.
Sai faruwa kuma ka ƙara komawa gidan jiya?
Na, ai tuba don Allah ɗaya ne. Shi wancan na baya ma rashin sani ne. Sako daga sojoji?
Eh.
Sako daga wurin sojin suna kira, amma duk da haka dai ba mu ba da yardan ba farin. Don saboda abun da ya sa ba don za su kashe mu ɗin ba, barik ne muka ji tsoro fari ma. Don muka zo za a samu barik. To, shi ya sa muka ji tsoro fari zuwa. To sojojin masu ma suka ƙara yin magana kan cewa mu da kuɗin ma duk ɗaya ne. Ku ne ba ku sani ba, abubuwan da aka sa ku yaudara ne. In ba ka mu ba za mu iya mu taɓa ku mu kashe ku ba. Ku ne, ma mu zo na abin da su jami'an tsaro suka gaya mana.
To kun ga wannan kenan. Kun ga wannan kenan. To, abu na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe da zan tsaya a kansa shine, abu na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe da zan tsaya a kansa. Da Allah mutanen da suke munsifai masu adalci, ba abubuwan da zan faɗa ba kenan ba su kawo ƙarshe ba. Eh? Abubuwan da zan faɗa suna da yawa. Yanzu kamar yadda na faɗa na ce harkar bandit ɗin nan mutane da yawa sun shiga cikinta. Yanzu Allah ku kalli wannan kuma ku saurari sunansa ku ji, za ku ji daga ina ya fito.
Gaba da bidiyo na uku kenan ko?
Eh, oga.
Kun zo kun ɗauki Haruna kuka kai shi gidan Chairman Yakubu Lantan ko?
Yakubu Lantana.
Da ƙarfe nawa kuka ɗauke shi?
Da ƙarfe 10.
Na dare. A ina suka zo suka tsaya lokacin kafin su shigo garin?
Sun tsaya ta hanyar Jos, ta can hanyar Gana Wuri ne mun.
Suka kira ku kuka zo a mashin?
Eh.
Sai kuka ɗauki Harunan kaɗai?
Eh, mun ɗauke shi Haruna, sai mun kai shi ya ji ya gan Kafin, sai mun dawo da shi, sai ya sun je sun haɗu.
Gida. Sai
Da ya sa mun sauke shi a hanya ne, ya ce zai kira su su haɗu kafin su tafi inda da.
To yana da kyau, yanzu haka shi yana hannu. Kun je kun ɗauki Mr. Yakubu Lantan ko Lantana ne ko?
Lantana.
Lantana ranar Laraba da dare, ku kuma Alhamis muka kama ku. Yanzu dai a garin Manchok inda ku kuke, inda kuka girma, ya kasance ku 'yan wurin ne kuma 'yan uwanku ne, sai aka samu yanayin da ku kuka zama ɓata gari, gurɓatattu, kuka haɗa baki da kidnappers, ana zuwa ana kwashe muku iyaye. Haka ne?
Wayannan fa ba ma fa musulmi ba ne ba. Don ku gane ita matsalar ba ta da alaƙa da wani addini, ɓanna ce da fitina Allah ya jarrabu yankinmu da ita. Ku duba ku gani, wayannan wani addini suke yi, amma kuma suka haɗa kai da bandit ɗin a garin da suke, su suka gayyato bandit suka zo suka ɗauki wani ba. A nan cikin jihar Kaduna a Manchok wata 8 da ya wuce ko abin da ya haka baya. Bari ku ji.
To yana da kyau. Direct ba informant ba ne, a'a, ku kun shiga cikin group ɗin, kun shiga cikin tawaga na su kidnappers ɗin, aka je aka ɗauki musamman ma shi chairman Yakubu Lantana. Ba matsala.
Yanzu Yakubu Lantana na hannu, kuma kuna hannu. Ta yaya za mu yi a sako shi?
To, mu muna so ne a taimake mu mu samu mu yi waya da kidnappers ɗin nan, mu faɗa musu gaskiya su taimaka su sake shi.
Inda muke. Ga laluran da mun shiga yanzu, muna cikin hannu, kuma yanzu duniya ta san dai ga abin da muke ciki.
To, wa za ku kira a cikin su kidnappers nan?
Haruna ne muke so mu kira.
In aka kira su Haruna, za a saka?
In ma shi har namban Harunan bai je ba, na shi ogan yaya kenan.
Kana da namban shi?
Ina da namban
To, za a sake a shi Chairman Lantana?
In Allah ya yarda.
To, za mu gwada kenan ko?
Gaskiya.
To, me za ku ce ma hukuma? Ku kun samu kuka ware kanku kuka zama maciya amanan garin Manchok. Me za ku ga hukuma?
Gaskiya mun ba ta kanmu a wannan abin, amma mu muna roka ne da alfarma, mu daga yau mu mun canza kuma.
To, yana da kyau, ba matsala, a ba matsala.
Allah ya yarda.
Yanzu ya za a yi a kawo ƙarshen sace mutane da ake a Manchok?
In Allah ya yarda aka samu su Haruna ɗin nan, in Allah ya yarda komai ya gama. Domin ranar Laraba da yamman dare Haruna ya faɗa min cewa duk doke-doken da ana zuwa garin nan ana yi, bare ɓoye mana ba, su ne suke yi. To
A kamar ya su ne suke bayan ku ne kuke bada target? A banda ku, yanzu ga ku biyu. Su wani mutane ne kuma a garin Manchok suna ba kidnappers information? Akwai wadawa?
To ga gaskiya wannan ne dai, ba shakka mu namu group din a cikin informant daban ne.
Ka bani answer direct. Ku wani ɓangare ne? Akwai wanda kai mun bayanin shi?
Eh, Shaibu.
Eh?
Shaibu. Shi an kama shi.
Yana ina? Yaushe?
An kama shi tun watan 11.
Suwa suka kama shi?
Area command ne suka kama shi.
Na Kafancan?
Eh.
To, banda Shaibu sai wa?
Wanda ni na sani kenan.
To, wanda kuma kake ji labari fa, sai suwa?
Su Haruna ne, duk Haruna ya
A'a, informant ɗin cikin garin Manchok.
A ban ji wani informant ba.
To, yana da kyau, za mu je ga bidiyo na gaba idan hakan ta kama.
Yanzu kun ga wa'annan ba ma musulmi ba ne a area da suke rayuwa a nan jihar Kaduna a Manchok, amma fa aka haɗa kai da su da bandit ɗin su suke gayyato su su zo garin su, su ce ga wanda za a ɗauka, ko su taya su ma gurin ɗaukan mutum. Amma in mutum yana so ya tabbatar da wannan, bari in saka sunayensu mutane su gani. Bari in saka sunayensu ku ji daga farkon interview.
Ceto kenan ko?
Eh.
Wannan shine bidiyo na biyu. Haka ne?
Haka ne.
Jerry Jacob.
Mai zafi.
Yes, sir.
To, za mu je ga bidiyo na biyu kamar yadda muka yi a na farko. Bari in fara da kai. Ina son ka bani a taƙaice issue ko kuma wannan matsala na kidnapping da yake faruwa a Manchok. Da ba a yi, amma sai aka zo ana kidnapping a Manchok. Ka gaya min wani kidnapping ne na farko da aka fara yi a Manchok a iya saninka.
A iya sani na, kidnapping na farko da aka yi a Manchok wanda ni na sani farko shine Baba Stella, wanda muke kiran shi da mai suna Ais.
Wani shekara?
A alif dubu ɗaya da ɗari alif dubu ɗaya da goma sha uku.
Ka faɗa da Turanci. 2014.
24, 2013.
2013 ko?
Eh.
To, sai wanne?
Sai kuma aka zo aka kidnapping Ima mai suna muna kiran shi Eze Sarkin Yammare.
Wannan kidnapping na farko nawa aka karɓa?
Wannan kidnapping na farko gaskiya ban sani ko nawa aka karɓa ba.
Na biyu fa?
Na biyu sun ce miliyan 40 suka karɓa.
To, su kidnappers suna cikin garin Manchok ne ko suna zuwa?
Suna zuwa ne.
Su waye nan kidnappers nan?
Su Haruna ne.
Dawa?
Ɗayan dai suna kiran shi wai Oga.
Dawa?
Da su shi kuma wannan Shaibu.
Dawa?
Shi Shaibu ma an kama shi.
Dawa ya ci gaba.
Sun kai 11.
Kuma kowanne da yake?
Kowanne da yake.
Kai kaji?
Eh.
Haka ne ba?
Haka yake.
To, yana da kyau. Abin da nake so a nan wurin, dole ne su kidnapper sai sun samu target. Ina son ku yi mun a taƙaice, target nawa kuka ba da aka zo aka saci mutane a Manchok?
Target huɗu ne muka ba da mu.
Na farko?
Shine muka ba da Mysterio mai suna Donatus.
Wani shekara?
A shekaran da ya wuce, 2014.
Kwanan shi nawa hannu?
Sati ɗaya ya yi.
Nawa aka karba?
Miliyan 11.
Nawa aka ba ku ku biyu?
1,500,000. Da 600,000.
Ko ka raba? To, yana da kyau. Na biyu fa?
Na biyu muka ba da target din Yoni.
Why?
Yoni.
Yoni.
Eh.
Mr. Yoni.
Mr. Yoni.
Da matan shi ko?
Da matan shi.
Ya suna matan?
Mrs. Yoni.
To, nawa aka karba?
An karba miliyan 10 a hannunsu, da Mr. Joel Dattijo aka karba miliyan 5 a hannun shi.
Miliyan 10 na Mrs. ko Mr. Yoni, nawa aka baku a ciki bayan an karba miliyan 10?
An ba mu 1,500,000.
A cikin miliyan 10 da aka karba?
Eh.
To, Sai wa kuma?
Dukansu biyu. Dukansu biyu.
Eh, no problem. Sai wa kuma?
Sai kuma chairman mai suna Yakubu Lantana.
Chairman Yakubu Lantana, kaga mun kama ku on Thursday ko?
Sa.
Yaushe?
Ranar Thursday, an sace shi ranar Wednesday.
Da dare?
Da daddare.
Da karfe nawa?
Misalin karfe 10 zuwa karfe 11.
To, a lokacin da nake interview, kun ga mana su Haruna ɗin nan, su nawa suka zo?
Sun zo, suna nan da yawa, sun kai 10 dai.
Wa nuna musu gidan shi chairman din?
Gaskiya mu ne mun kai su.
Kai da wa?
Da ni da Ceto.
Ceto, haka ne ko?
Eh, haka ne.
Ku kuka shiga gaba da dare aka kai kuka?
Mu biyu ne muka je.
A mashin ne mun doke shi. Mun doke shi Haruna ne a mashin na shi Ceton, sai mun je mun nuna mai gidan kafin ya dawo da sauran jama'a, mu mun tafi gida ko.
Mun doki Haruna.
To, a wannan bidiyon yana da ɗan tsawo, wajen minti 4, za mu yanke mu ci gaba da.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙin wannan fitinar. To yanzu wa'annan wata 'yan ƙabila ne aka haɗa kai da su, su suka gayyato bandit garin su, ga waɗanda za a ɗauka. Tsakaninku da Allah, 'yan ƙabilar waɗannan, idan yanzu aka je aka far musu, duk wanda ke da alaƙa da su aka ce a kashe shi, ko ya sani ko bai sani ba. Akwai aiki da hankali da ilimi da adalci? Ita ce fa maganar da muke yi ba. Wasu ke cewa wai an ɗaure wa ta'addanci gindi. Mun ce mai laifi mai laifi ne, ko gidan ku ɗaya da shi, ko uwa ku ɗaya, uban ku ɗaya. Wanda bai yi laifi ba, kuskure ne a masa hukuncin wanda ya laifi. Ita ce fa kawai laifin da muka yi ma wasu. Amma daga ƙarshe, saboda lokaci, bari in saka wannan bidiyon. Da Allah mutane, ba shi bane na ƙarshe, abubuwan da zan faɗa suna da yawa, amma ku saurari wannan bidiyon da kunnen basira, ku saurara ku ji kaɗan daga cikin irin ababen da suke faruwa.
Sun taho da 'yan yara ƙanana da 'yan mata suna kiwo, kuma cikin na ƙanina suke ga yana.
Saurari wannan.
Kawai sai ga 'yan banga suka taso suka taho da su. Daga baya an zo kuma mu ba a gama namu ba, ko ɗaya ba a gani ba. Da suka zo Matazu ko irin namu su gani ba, da tumakin mu ba abin da suka gani daga ciki. An ce mu zo Katsina, mu zo Katsina, ba mu ga komai ba, ba abin da muka gani.
To, muna kira ga gwamnati ta taimaka mu. Mu muna neman haƙƙin mu bisa kan
Jama'a, wa'innan mutanen rufe fuskar kusu da kuka ga sun yi a matsayin su na mutane Fulani da aka yi wa ba daidai ba a nan gurin. Kun san cewa a area da suke rayuwa 'yan jaridu ma su fira da su, su sakar da a gane cewa fuskar su ce suna cikin matsala bayan an yi ba daidai ba. Amma ku saurara ku ji firar dan Allah. Wannan gashi nan Katsina Times sai ta yi firar da su.
Dabbobin mu a biya mu haƙƙin mu, kuma mun tabbata ga Allah in mu a daga cikin mu wani ya laifi a hukunta shi.
Saurara.
Ko mun tabbata ga Allah ba mu goyon baya masu ta'addancin nan. Babu ruwan mu da maganar ta'addanci, ko muna goyon bayan su, babu ruwan mu da wannan. Saboda haka muna zaune lahiya, ba mu abin da zai son abin da zai tada mu a ƙasar nan, mutum ma zaune lahiya da jama'a, kuma na aka yi mu da gidajenmu da gonakanmu da dabbobinmu da muke kiwon nan. Muna kiran gwamnati ta taimaka mu, ta mana adalci, A taimaka mu a ba mu mu zanna gidajen mu lafiya.
Su ba mu dabbobinmu.
Tuni ba tun yau ba, an sha zargin 'yan banga ko Civilian JTF da haɗa baki da wasu hukumomi ko ɗaiɗaikun mutane da nufin karkatar da shanun makiyaya a ƙoƙarin bambance na sata.
Su sun ban ruwa ma sun dawo. To da suka ban ruwansu suka dawo, shine can yan sun tare suka kaɗo da na masu gaskiya da na marasa gaskiya da suka ya su gaba ɗaya. To shine ina nan sai aka ce har da shanun su Malam Magaji. Ya ce to su Malam Magaji ai mu tun da muke ba mu taɓa jin wani abu da ya faru ba. Ba su dai da yaro dawa, ba su da wani yaro matashi, 'yan matansu suke masu kiwo.
Aji ba mu taɓa jin sun yi wani laifi ba. Shine muka zo Matazu muka ga shanun waɗannan yaran, aka ce mu tahi za su kawo su Katsina. To shine muka zo Katsina muka duba, shi dai sanuwar shi 12, sai ya ga guda biyu ciki.
Kamar yadda wasu mazauna ƙaramar hukumar Matazu suka koka akan salwantar dukiyarsu a yayin da suka rasa shanu da tumaki fiye da guda 40 a hannun 'yan banga tsakanin ƙaramar hukumar Matazu zuwa garin Katsina, duk da jami'an tsaron sun tabbatar da ba dabbobin sata ba ne ta hanyar masu unguwanninsu da kuma rantsar da su da Alƙur'ani mai girma.
Dai na dabbobin da 10 ne, na ga guda biyu, amma su an bani suna koma da su da aka bari tsani da mai unguwa gana.
Shanu na 12 suka kore daga Matazu, mun biyo sawu zuwa Katsina, amma guda biyu na tarar, guda 10 sun ɓata tsakanin Matazu Dutsen Ma zuwa Katsina, in ji wani Bafulatani da muka zanta da shi.
Mu Fulani ne zannannu ko Matazu ne, muna kiwon dabbobinmu, ko ba wanda bai san mu ba ƙasar nan. Ba ɓarayi ba ne ba, kuma na san in mutum ya yi laifi ma a yi mashi. An tada dabbobin suna kiwo, sun je sun sha ruwa, sun dawo za su tafi gida.
To kun ga wancan da yake ba da shaida, mai anguwan yankin ne, cewa waɗannan mutanen ko ‘ya ɗa namiji ma ba su da shi, ‘ya'ya mata ma suke da shi, amma ku saurara ku ji da kyau.
Kawai sai ga 'yan banga sun bi yaran sun ruga, ko da su gano da dole kowa yana gudun su, suna gudu, dole suka dawo suka ce ma an kore mu shanu, mu ko ba mu da, kuma za su lulluɓe kanun su, ko da gidan ku ɗaya ba ka iya gane ko su wane ne, za su lulluɓe kansu. Saboda haka ni sanuwa 30 gare ni. Wani shekaran muka tai tare da mai unguwanmu da shugaban 'yan banganmu da limamin garinmu, suka ce dole mu je mu ba da shaidar ku, ku mutanen kirki don a baku dukiyar ku. Muka je lokacin nan, a ranar nan ba a samu ba mu dukiyar nan, aka ce mu dawo wani shekaran. Aka rubuta sunan mu, lokaci ya kure, tun ma nan ciyaman na Matazu ya ba da oke a ba mu dukiyar mu da an shaide mu masu gaskiya ne. To ba kai gaba mu ba, sai lokaci ya kure, sojin suka rubuta sunayen mu da menene da inda muke. Shikenan sai aka ce mu tafi gobe Allah kai mu. Muka tai gobe tai muka dawo. Aka je aka buɗe man ɗakin nan muka shiga, ina shiga kahin ma ina shiga cikin inda aka ce buɗe mani, wallahi ranka akwai sanuwar da ban gani ba, na ce to sun gama da ni. Saboda duk cikin shanu na wallahi zaɓe manyan akai gaba ɗaya, sai aka bani guda 16.
Cikin 30.
Cikin 30 ba guda 14. Kuma wallahi sai suka ce mata mu tai Katsina ko Dutsen Ma mu nemi shanunmu. Da muka tambaye su ina sauran shanun mutum, tun da an ba da shaida mu masu gaskiya ne, kuma Allah ne shaide mu saboda gaskiyar mu, kuma mu taɓa shakka wani abu, mun tabbata haka Allah wannan zalunci ne kawai. Na zo kuma na diba shanun nan, muka zo nan Katsina, muka zo muka diba shanun ban ga ko kwara ɗaya ba daga cikin wannan 14 namu. Na tambaye su ni a farko kayan ma in je wurin su, sai suka tambaye ni idan kaga shanun ka nan haka Alƙur'ani za a baka rantse a nan Katsina. Na ce to ranka ya wanda ya man tambaye, na ce banda dukiyar da zan gani na in na ganta tawo, har wanda ke gidana, duk abin da gare ni gidana, in dai akwai ta haram dukiya, in dai akwai ta sata, to zan iya rantse da duk dukiya ta take gidana. Sai suka yi dariya. Na ce to shikenan. Sai muka ta nema ne da lalle muka diba, muka diba, muka tamu, muka zo mu ce mu to ranka mu ga dukiyar mu ba. Da buɗe baki suka ce mu ta waje. To ya ka bayani nan kenan. Muna son hidda mana haƙƙin mu bisa ga wannan zaluncin da aka yi mu. Duk wanda in mai laifi ne a mu, mun tabbata ga Allah ba mu laifi, masu unguni mu sun shaide mu, ƴan bangan gari mu sun shaide mu, ba mu da laifin komai, amma sun haɗa kan mu san wanda suka kore su ba kuma.
Wani kuma cewa sanuwa ta 40 aka ƙwace, bayan an ƙwace washe gari mun bi sawun dukiyar mu har zuwa Katsina. Bayan mun zo Katsina inda suke tara shanun, na duba sai na samu saniya 25 a maimakon 40, tinkiya 16 ko ɗaya ban gani ba, duk da na gan su a Matazu kafin a zo da su Katsina.
Sanuwa ta 40. To kuma a lokacin da aka kai su Matazu, sai muka je rannan radda aka ba wannan waɗanda ya gani ne. To sai wani shekara ba mu je ba, mu ba mu samu zuwa ba, wani shekara sai na je. To ranar da za a ba shi waɗannan ɗin buɗe aka rufe su. To a lokacin ran da aka ba su waɗannan, dama akan waɗannan aka wuni misali, sai aka ce sai mun dawo. To da muka dawo kuma kan mu dawo ne an wuto da su Katsina. To da muka zo nan Katsina kuma sai muka zo aka tambaye mu, sai muka ba da bayanin nan, sai aka ce to mu je mu diba. Muna zuwa muka diba, ina zuwa ina dibowa sai na ga 25.
Cikin 40.
Ya cikin 40 sai ban ga 15 ba. Tunkiya kuma ina da tunkiya 16. Su ma a rannan ɗin can na gansu duka, da wasu ɗin na gansu da ido da ido. A radda waɗannan suka samu waɗannan ɗaya aka ce mun sai gobe, kafin goben kuma aka fito da suna. To sunan na zo tumakin kuma ko ɗaya ban gani ba. Sai da aka rantsar da ni.
Alƙur'ani, aka bashi Alƙur'ani rantse a tabbata in nashi ne.
kana aka ban
Da na nemi a bani shanun nawa, ba su bani ba, duk da sun tabbatar da wani, sai da na biya kusan naira 600,000 kuɗin ciyarwa a cikin kwana 2 kacal.
Kuma daga baya aka ce ga abin da zan ba da, kuma cikin 25 ɗin nan na ɗauko guda biyu ga'i na saida kuma na biya na hiddo waɗannan.
Kun ji mutumin da yake da saniya 40, da mai unguwar garinsu da limamin har da ma 'yan bangan garin sun shaida cewa mutanen nan mutanen kirki ne. Ya je cikin sanuwa 40 ya ga 25 ba 15. Sannan kuma a cikin shanun nan yana da tinkiya wajen 15, ya je babu ko ɗaya. A lokacin da babu tinkiya shanunsa 15, kuma aka ce sai ya sake biyan kuɗi ragowar 25 ɗin a bashi, bayan kuma an sa shi ya rantsuwa da Ƙur'ani. Don Allah jama'a, irin wannan zaluncin ana yin shi, ta ina ƙasa za ta zauna lafiya? To wannan mun fa shine laifin da muka yi mu wasu, wannan haƙiƙar fito da ita cewa wannan ɓannar akwai ta fa. Kuma wajibi ne ga gwamnati da jami'an tsaro su taka ma wannan zaluncin burki. Bari ku ci gaba da ji.
Bayan an baka Qur'ani ka rantse.
Bayan an bani Qur'ani a nan Katsina.
A nan Katsina?
A nan Katsina.
Nawa ne ka ba da? Kamar dubu nawa ka ba da?
To san ɗayan da abin da na saida shi 320, sai ɗaya na saida shi 400 kai 130. Nawa kenan aka haɗa?
400 da
Yau 450 ko? 450. To har ilau dama kuma na riƙo 150 dama a hannu na taho. Na sha ya kaban su dai dama irin wannan dai za a yi ma abin nan. To har ilau kuma suka shige nan. Kaf kuɗin lodin ma haida na ranta mai da waɗannan ne.
Wajen 600.
Tun ana haida an na kira, dole haida na kira aka turo min kuɗi, kanin na samu rance na hidda waɗannan na ba da aka loda su suka koma.
To wanda dalilin da aka ce ka ba da kuɗi, me suka ce maka saboda me?
Eh?
Saboda me suka ce ka ba da?
Saboda dai haka nan kuma an riga an bani rantsuwa na rantse, saboda dai kuɗin nan ma ba a bani ba a hiddo su ba haida aka yi man abun nan na saida ga masayi na saida.
A nan kuma sayan wulaƙanci nan wurin.
Dole mana to.
Sannan kada ka ga yadda yake, wallahi a nan ne ba don 400 ko 500 hey, amma 320 da kyal na saida shi kanan aka hidda su waje.
Wani kuma ya bayyana mana cewa haka muke rayuwa a garin Matazu, rana zafi inuwa ƙuna, barayi su kawo mana hari, 'yan banga ma su kawo mana hari, ba mu da wata sakewa, laifinmu guda shine Allah ya yi mu Fulani.
Yanzu annan da aka ba mu ma sauran mun rasa inda za mu da su. In ba a son mu a kiwo ga wurin, ai sai a ba mu oken mu hita mu bar wata ƙasa mu koma inda za mu kiwon nan. Dabbobi masu hana mu nan din ma wanda aka ba mu kullum sai mu nan da su, mu nan da su. Sai dai a ce mu ga sunan Kuma an ba takarda aka ba mu ba na cewa tun da Yawwa, an kira mu shi muke so yanzu kai ɗaya.
fita kiwon ma. an clearing din.
A sai an yi kira ɗin mu an ban mu marun da dai nan aka yi mu nan muka sani nan kuma iyayen mu nan suka abin nan nan aka yi ne. An san mu an muna lahiya da mu'amala da mutane da jama'a da kowa, muna lahiya da jama'a.
Bisa wannan ƙorafe-ƙorafe da Fulanin suka yi, mun zanta da shugaban ƙaramar hukumar Matazu, Honorable Shamsuddin Muhammad Sayaya, ga abin da yake cewa.
To kamar yadda zargin yake.
Bari ku ji abin da ciyaman ɗin nan zai faɗa a matsayinsa na shugaba. Tsakaninku da Allah ku yi adalci, waɗannan kalaman da za su fito daga bakinsa su ne abin da ya kamata su fito daga bakin shugaba wanda yake shugabanta kowace al'ummar da nauyinsa ke kai, Allah zai tambaye shi. Ku saurara ku ji.
Ana cewa 'yan sintiri ko 'yan banga. To duka da operation da ake yi, babu inda 'yan sintiri kaɗai suka jagoranci suka je suka yi wannan aiki na tsaro su kaɗai. Aiki ne da ya haɗa da jami'an sojoji da na 'yan sanda da kuma su 'yan sintiri a matsayinsu na 'yan ƙaramar hukumar mu Matazu, wanda kuma su suka san hanyoyi da mutanen da suke gudanar mana ko suke haddasa mana da rashin zaman lafiya a ƙaramar hukumar mu. Hakika mu a Matazu damuwarmu babba Shine a cikin rigagen hilanin ma baka iya tantancewa wane ne masu gaskiya, wane ne marasa gaskiya.
Kun ji, a cikin rugagen Fulanin ba ka iya tantance wanne ne mai gaskiya, wanne ne mara gaskiya. Bari mu ci gaba.
Domin 'yan ta'addan nan in sun zo cikin gidajen nan nasu, na 'yan uwansu, na iyayensu, nan suke zuwa su fake, sannan su yi shirye-shiryen da za su yi na hita su kaddamar da ta'addanci na kisa ko satar dabbobi ko ɗaukan mutane. Kuma binciken ya tabbatar mana da cewa duk sanda wa'annan fitintunu na rashin tsaro za a zo a haddasa man mutanenmu, za ka iske daga dajin nan mutum biyu, uku, huɗu ne ke shigowa, amma mutane biyar, shidda, bakwai da za su zo za su haɗu da su ne masu zaune cikin al'umma ne, cikin rigagenmu, cikin maƙwabtanmu, wanda ake haɗin gwiwa da su, ana haɗa kai ana yin gudanar da wa'annan ta'addanci cikin karkara. So abin da nake so in gyara cikin maganar ku shine ba 'yan sintiri ne kaɗai ke tasu da yin wannan aiki ba, tare da dukkan sauran halattattun jami'an tsaron da gwamnati ke amfani da su. Kuma duk sanda aka yi wannan abun, ana taro dabbobi ne da yawa, wasu a samu su kawo, wasu su koma. To wanda aka kawo har suka zo camp ɗin sojoji da ke Matazu musamman, mukan yi haɗin gwiwa da ma'aikatar tsaro ta cikin gida ta jihar Katsina domin a ɗauke dabbobin nan, a zubo su a mota, a kawo su tsangaya nan hanyar Jibiya, inda ke da kwamitin da ke tantance mutanen da ke zowa neman wa'annan shanu domin a ba su abinsu. Saboda haka ni da iyakar sani na, na san an yi wannan operation na jami'an tsaro kuma an kawo shanun nan, kuma mutanen da suke kirarin shanunsu sun zo sun yi bayani. Kwamiti ya ba mu dama mu a matsayinmu na shugabannin ƙananan hukumomi da abin ya shafa mu yi bincike mu gano cewa wane da ke ikirari ma ɗan ƙaramar hukumar Matazu ne. In ɗan ƙaramar hukumar Matazu ne, a nemo mai unguwar shi ko mai magajin shi zo su tabbatar da gaskiya ko akasinta kan wanda ke neman dukiyar shi da yake ikirarin an ɗauko, wanda in an bi ƙa'ida na tantancewa da aka zayyana a cikin aikin da ake yi, to kuma akan sanya da wanda ya jagoranta da wanda yake neman dukiyar tasu su yi rantsuwa da Alkur'ani cewa wa'annan iyakar gaskiya suka faɗi, kuma wa'anda suka faɗi gaskiyar nan akan ba su dabbobinsu. A maganar wasu su ce an ɗaukar musu dabbobi kaza amma kaza suka gani, wannan magana ce da ba mu iya tabbatar da ita, domin kowa na da dama ya faɗi abin da ya ga dama a inda ya ga dama a lokacin da yake so. Domin mu dai dabbobin da aka ɗauko kuma su ake kawowa. Saboda haka a ce 'yan sintiri ko jami'an tsaro na salwantar ko ɓatar da wasu dabbobi, to tsakani ga Allah wannan zargi ne kawai wanda ni ba na tunanin yana da ƙamshin gaskiya.
Ina zargin cewa cikin su waɗannan Fulanin da ke zanne akwai waɗanda suke haɗa da kai da barayi. Maimakon a riƙa yi musu wannan bikin ɓarna kwashe musu dabbobi, me yasa ba za ku kakkama su ba, ku gabatar da jami'an tsaro a hukunta su?
Ya ai su wa'annan da kake tunanin masu gaske ne suke ba su kariya, suke ba su mafaka, so ba mu iya tantance ina ne tsakuwa.
Kaga, hatta wanda zai ɗauki limamin garinsu da mai anguwarsu, hatta da 'yan sa kansu je su ba da shaida su ce waɗannan mutanen kirki ne, to hassa su ɗin ma ba masu gaskiya ba ne. To in ya zamanto mai anguwar da aka ba shi sarauta da limami da 'yan sa kan da aka ɗauka a gari suna iya zuwa su je su ba da shaida akan mutum su ce mutumin kirki ne, a ce shi ma ba a yadda da shi ba, to ya
Ina ne aya cikin hilanan nan?
To me yasa duk ba za ku tattara su kama su don a tabbatar a kai ma jami'an tsaro?
Idan aka yi ta operation na jami'an tsaro da ke ba su tsayawa, gudu suke yi, maimakon kuma a yi ta bin su ana harbi, aka harbin wanda baya da gaskiya, tunda makiyaya ne suna girmama wannan dabbobin fiye da duk wani abu, ba fiye ma da Allah subhanahu wataala suke girmama dabbobin su.
To ka gani, shi ciyaman ɗin nan ya faɗi cewa yanzu ka kalli wata al'umma ka ce suna girmama dabbobi fiye da yadda suke girmama Allah. Kaga suka ne gare su farko. Sannan wanda ka san cewa yana da dabba yana girmama ta fiye da Allah. Idan aka je aka taɓa ta, yadda kake son Allah, in aka taɓa Allah ya kake ji ko annabi? Ana neman zaman lafiya?
Amma bari ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa.
Saboda haka mun san aka kama dabbobin za su biyo su nema. To wajen neman, duk wanda yake mai gaskiya ne mun ce hito kai tsaye ya zo ya nemi dabbobin shi. Wanda kawai yake mara gaskiya to sai ya ta zagaye zagaye.
Masu gaskiya ne suke cewa sun yi to, amma sun iske an masu kwange ga abin da aka kora zare.
To wannan zargi ne wanda baka ban iya tabbatar da shi, domin mu dai iyakar dabbobin duk da aka koro su ake kawowa Katsina, kuma su ake cewa ka shiga ka gano abin da yake naka. Sannan abin da nake za ka riƙe da shi, dabbobin nan wani lokaci suna da yawa, saboda haka ba iya kulawar da su cikin lokacin da ya kamata na ba su abinci da makamantansu. Saboda haka za ka iya iske wasu sun zama starved, ko da ba su samu abinci ba da wuri, ko ba su samu ruwa ba, ko kuma ma akwai wasu marar lafiya ciki sun zo sun yada cutar nan. Saboda haka dole wasu na mutuwa. Kuma duk wanda suka mutu a nan tsangayar nan ana ɗaukar hotunan dabbobin da suka mutu, ana kuma ajiyewa domin gabatar da shaidar da ke akwai.
To ai kaga waɗanda aka ɗiban wa shanu mai 40 ya je bai ga 15 ba. Ya kamata in mutuwa suka yi sai a nuna mai hotunan cewa ga shanunka, ya sani da suka zo sun samu matsala sun mutu ne, shi yasa ka tarar da 25 maimakon 40. Sai a nuna mai hotunan ai. Bari mu ci gaba da
Procedures kuke bi bayan rantsuwa da ake da Kur'ani? Akwai kuɗi kuma da suke badawa ne don suna zargin cewa ana ansa musu, suna ba da kuɗaɗe 500 har miliyan 1.
Kafin a zo a shi dabbobin su.
Kafin su Kafin su samu dabbobin su.
Eh, ya danganta. Dabbobin nan kwaso su muke yi da mota ake biya. Dabbobin nan aka je su ana ɗawainiyar kula da su da ciyar da su da yadda ya kamata. Saboda haka
To kuma maganan ba da kuɗi bai Musa ba. Da suka ce a kwasar wa mutum dabba ya je bai ga wasu a ciki ba, kuma ba zai iya kwashi dabbobin shi ba sai ya sake biyan kuɗi. Kaga ya ce dabbobin ai kula da su suke yi, abinci suke ba su. Wannan ya ba da dama in ka ga dabbobin ka ma ba za ka iya karɓar su ba in baka da kuɗi. Daga bakin wannan fa shugaba ne fa.
Suna ana ƙoƙarin a rage ɗawainiyar da aka yi da su, don ba su iya biyan ma ɗawainiyar da ake da dabbobin nan gaskiya. Suna da ragewa.
Kenan ta gwamnati haka nan kawai take ɗeba ba tare da wani provision ba na taking care din irin wannan abubuwa?
Ai abin da gwamnati ke biya, shanun sun yi yawan da abin da ake ba da bai iya kula da su.
To amma ciyaman, mataki na ƙaramar hukuma, idan mutanen nan aka ɗauko dabbobinsu aka kawo a ƙaramar hukuma suka biyo bayan an shelanta, misali kila wasu za su zo da mai unguwarsu don su tabbatar da cewar su mutane ne masu gaskiya. Me zai sa kuma a wannan matakin kuma a ce sai an ɗauko dabbobi su an taho da su Katsina bayan sun zo da masu unguwannin su an gane cewa su masu gaskiya ne?
Tun daga can.
Tun daga can Matazu misali, a ce sai an taho da su Katsina, me zai hana a ba su dabbobi su a can wurin a wannan matakin?
Ni a iya sani na a Matazu, sadda aka kokoro dabbobin nan, wanda suke da ikirarin masu gaskiya ne sun biyo da masu unguwanninsu da shugabannin sintiri na yankunansu, kuma sun zo sun same ni, kuma na je har ofishin 'yan sandan nan da kaina, mun zanna da kwamandan 'yan sojojin nan, kuma mun tantance su, kuma mun ba su dabbobinsu.
Cikin wanda muka samu muka yi zanta da su, kamar mutanen ƙauyen Mazoji bi, sun faɗi suna Haruna Adamu da Babangida da Aminu, wanda sun ce suna gallaza musu fiye da kima, har ma kashe su ma suna yi. Me gaskiya wannan al'amari?
To kasan
Shugabannin 'yan banga ne wanda suka ce suna mugun su.
Ai ya san su
Wannan
Kun ga tambayar da aka mai akan wasu wanda aka ce 'yan banga ne, wanda shi ciyaman ɗin ya san su, suna kashe mutane ba bisa ka'ida ba. Amma bari mu ji amsar da
Kawai zargi ne wanda shi dama duk wurin da aka taba irin wannan, to duk magana da ta zo bakin shi, ko kuma duk wanda yake ganin ya yi sauƙi ya makala ma zargi wanda baya da tushe, zai iya makala mashi. Duka 'yan sintirinmu, yana tabbatar muku, ni na yi imani tsakanina ga Allah, na san na yarda da gaskiyar su. Mutane ne na kirki, mutane ne da ke da riƙon amana, mutane ne masu jin tsoron Allah. Saboda haka a ƙaramar hukumar Matazu babu wani mataki ko wani doka da wani ɗan sintiri zai ɗauka a hannun shi ba tare da an tuntuɓi gwamnatin ƙaramar hukuma da masarautar Matazu ba.
Yanzu wani mataki karamar hukuma ka take ɗauka a matsayin na chief security, babban jami'in tsaro na karamar hukuma, na bambance
Kaga waɗannan da dattijantakarsu da shekarunsu, duk ba mai tsoron Allah a ciki, ba mai gaskiya, ba mai amana, tare da shaidar limamin su da mai unguwarsu da waye da waye. Yanzu ɗaya ɓangaren ne shi Mr. Chairman yake faɗa cewa ga nagartarsu, ga halinsu, ga waye. Bari mu ji.
tsakanin Fulanin kirki?
Da kuma masu haɗa kai da 'yan ta'adda da kuma 'yan ta'adda.
Wato tsakani ga Allah yana da wahala yanzu.
Okay.
Ka gani, lokacin da aka mai tambaya za a gane waɗanda yake na kirki ba na kirki ba. Sai shi ciyaman ya ce wai gane bafulatani na kirki da wanda ba na kirki ba yana da wahala. Tsakaninka da Allah, yana shugaba ya buɗe baki ya ce wai gane bafulatani na kirki da wanda ba na kirki ba yana da wahala. Dan Allah, ba taimakawa ɓanna ba ne wannan maganar ta fita daga bakinsa yana shugaba? Kenan wuce mai tunda gane mai gaskiya da mara gaskiya ba tare da bincike ba yana da wuya. Duk wanda aka gani an gani kawai an kama a kashe kawai. Ita ce matsayin mana. Amma bari ku ji shi zuwa ƙarshe.
Sanya sai bincike shi ke tabbatar da cewa wane na kirki ne ko kuma akasin shi. Amma yanzu mu hito mu ce maka wane bahilatani kawai kada na kirki ne, tsakani ga Allah yana da wuya. Saboda a gidanka kai na kirkin gidanka barawo zai shigo da bindiga ya zo ya kwanta ya kwana uku, huɗu, biyar yana cikin gida. Wanda na kirki ka zama in ka bashi mafaka baka sanar da hukuma ba.
To da ƙarshe ciyaman, su waɗannan
Wanda ya san inda fitinar take a area da mutanen yankin suna ganin su sun san zaman lafiya kawai shine ka ci gaba da harkar ka, su ci gaba da harkar su. To da in ka je ba kowane information ba ne zaka ba jami'an tsaro, kai kuma rayuwarka ba ta cikin haɗari. Bari Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace.
Su sun ce suna gaba kura baya sake. Su 'yan ta'adda su zo su yi masu illa, kuma jami'an tsaro da sauran 'yan sintiri su zo su illata su. Su yanzu suna son a gwamnatance, tunda ba za su iya fita da shanunsu, dabbobinsu salin alin su bar karamar hukumar Matazu ko su bar jihar Katsina, gwamnati ta taimake su, ta yi musu hanyar da za su bar yankunan nan su koma wasu wurare.
Wato gaskiyar magana, mu duk wani bafulatani mutumin kirki da ke da shaida daga unguwar shi, to duk inda yake so ya je muna sa masarauta ta rubuta mashi takarda ta tabbatar da cewa wannan mutumin kirki ne, kuma dabbobin shi ne guda kaza, kuma wuri kaza za ya je. Saboda haka babu wani bafulatani na kirki wanda muka aminta da gaskiyar shi da za a ce an hana shi tafiya ko koma inda yake so. Amma lallai ba za mu daga ba mu daga kafa ga duk inda muke zargin ana haɗa kai ana kashe mutane, ana sace dukiyoyinsu, kuma ana sace mutanen nan. Wallahi ba mu daga kafa, muna ɗaukar duk matakin da muka san yayi daidai da doka, wanda sai in bincike ya tabbatar da cewa abin da muke zargi ba haka ba ne ba, to sannan sai mu saki. Amma dai tsakani ga Allah, mu a yankin mu mun kasa bambance wani bafulatani ne na kirki, wani ne ba na kirki ba. Duk wanda zai ce maka na kirki, sai ka ci iske barayin ne ya zo gidan shi su kwanaki da bindigunsu, ko kuma a biyo su su ruga su shiga gidan kuma sun bace. Saboda haka tsakani ga Allah akwai gyara, sai fulanin nan sun hito sun ba mu haɗin kai, sun tabbatar da gaskiyarsu, sannan ne mu ma Allah zai sanya binciken ya sassauta. Amma ma da gamar su ma ba za mu iya tantance gaskiyarsu ba. To shi bincike dama ya gaji da mai gaskiya da mara gaskiya ya kama, amma in yi bincike ya tabbatar da wannan mai gaskiya ne, tafi.
Kun saurari cikakken bayaninsa tun daga farko har zuwa ƙarshe. ‘Yan uwa, ban so bayanan nan su yi tsawo ba. Daga ƙarshe abin da zan cike bayani na da shi, wannan shine na ƙarshe cikin ababen da wannan muna faɗa ne saboda akwai waɗanda suke cewa ai ba abin da ya faru. Bari in saka bidiyon wannan yaron da ya zo tare da masu kare haƙƙin ɗan adam har gidana muka tattauna da su. Bari in saka shi ya zamanto shine na ƙarshen abin da zan saka yanzu mutane su ji.
Farko Mutane za su so su san cikakken sunan mai magana.
A saurari wannan yaron.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Sunana
Sunana Umar Idris.
Na'am. So Malam Umar Idris, me ke tafe da kai?
To abin da ke tafe da ni shine wani al'amari da ya faru da babana tun 6 ga watan April a garin Ladduga da ke ƙaramar hukumar Kaciya. Akwai wani Bafulatani da ake cewa Madugu, sojoji suka kama ƙaninsa. To da suka kama ƙaninsa, sai ya je ya samu wasu Fulani a yankin namu waɗanda suke faɗa a ji a yankin namu, ya nemi taimakonsu akan su taimaka mishi an kama mishi ƙani. Sai suka ce mishi za su taimaka mishi amma kuma sai ya ba da kuɗi, zai biya su kuɗi kafin su mishi wannan aiki. Daga nan ya ce musu nawa, suka gaya mishi, ya ɗauki kuɗi ya ba su akan za su taimaka mishi.
Abin ya daɗe ya daɗe dai shi bai ga an sako mishi ƙanin shi, kuma su sun karɓi kuɗi a hannunsa.
Shi wancan ɗin da shi ya je nema, wanda sojojin suka ce sai an ba su kuɗi za su sake shi, ɗan bindiga ne?
A'a, ban sani ba gaskiya, amma kamar dai ba ɗan bindiga ba ne yanda Madugun ya ba da bayanin shi cewa kawai a hanya ne tsautsayi ya sa sojoji suka kama shi.
Shi wancan da aka je nema na
Eh, shi wancan yaron. Daga nan sai Madugu yanda ya ce ya ɗauki naira miliyan 5 ya ba waɗannan akan za su taimaka mishi a karɓo mishi yaro. To abin ya daɗe shi bai ga an sako mishi ƙanin shi ba kuma sun karɓi kuɗi. To lokacin babanmu ya ji labarin cewa an kama ƙanin shi, sai ya kira Madugu yana tambayan shi menene ya faru, ya ji an kama ƙaninsa. Sai Madugu ya ba babanmu bayanin duk abin da ya faru, har kuma bayanin da ya je wajen wayancan, taimakon da ya nema a wajensu da kuɗin da suka karɓa a hannunsa. Sai babanmu ya ce, to ƙanin naka wane laifi ya yi da har za ka ɗauki kamar wannan kuɗin ka bayar a sako shi? Sai Madugu ya shaida wa babanmu cewa ba wani laifi ya yi ba, kawai dai tsautsayi ne, kuma shi in dai yana da kuɗi a shirye yake ya ba da kuɗi don a sako mishi ƙanin shi. Sai ya ce ai akwai ma wata namba wanda aka ba shi yana tura wa shi ƙanin nashi da ake riƙe da shi a hannun sojoji, yana tura kuɗin abinci zuwa ga yaron, amma bai taɓa kiran namban ba. Daga nan sai babanmu ya ce to mu ga namban. Da ya nuna wa babanmu namban, sai babanmu sai ya kira namban. Sai wani ofisa a Kaciya, soja, sai suka yi magana da babanmu mai tsawo. Daga nan bayan sun gama magana akan da baban namu, babanmu ya dawo ya buɗe shago. Sai sojan ya sake kiran babanmu ya ce mishi su je akan case ɗin wancan yaron babu damuwa, su je military camp ɗin da ke Kaciya. Sai babanmu ya ce babu matsala, kana gani idan muka zo? Sai ya ce ba matsala, ya tabbatarwa da babanmu babu wani matsala. Daga nan sai babanmu ya ce to yanzu tunda dalilin ka ne Madugu za mu je Kaciyan nan, za ka ɗauke ni a mashin ɗinka kuma za ka dawo da ni. Sai Madugu ya ce eh, ya yarda zai ɗauki babanmu ya dawo da shi bayan sun gama. To da suka je Kaciya a Gumel, kafin su ƙarasa wajen sojojin, sai Madugun ya sauke babanmu a mashin. Babanmu ya ce ya jira shi, in ya shiga ya gama abin da yake zai kira shi Madugun ya zo ya ɗauke shi. To inda suka rabu da babanmu kenan. Babanmu tun da ya shiga barikin ko military camp ɗin da ke Gumel ba mu ƙara jin labarinsa ba, kuma mun kira wayansa.
Gumel tana ina ne?
Gumel tana nan a Kaciya, anguwa ne da ke Kaciya.
Na gane. Sunan barikin fa?
Ba bariki ba ne, kaman kawai dai military camp ne.
Na gane, camp ne haka na sojoji.
Eh.
To tun da babanku ya shiga da sunan case ɗin wancan.
Eh.
Daga nan ba ku ƙara jin
Daga nan ba mu ƙara jin labarin shi ba, kuma daga baya an sako yaron da aka riƙe bayan baban namu ya je.
Bayan da babanku ya je.
Eh.
Shi yaron da ya je saboda shi, shi an sako shi.
An sako shi.
Amma babanku ba labari.
Babanmu ba labari.
Daga wancan lokacin da aka samu wannan issue ɗin, daga sanda babanku ya shiga wannan camp ɗin, kun yi waya da shi?
A'a, gaskiya tun lokacin muke ƙoƙarin kiran numban shi baya shiga.
Sannan ba wanda ya sake ganin shi ido da ido.
Ba wanda ya sake ganin shi. Mun sa a yi bincike, an je wajen sojojin sun ƙaryata, sun ce bai je wajen ba. Shi kuma Madugu ya tabbatar ya kai shi wajen, kuma har sun je sun yi report da shi Madugun da kawunmu. An je wajen police station ya yi report cewa ga inda ya ajiye babanmu. Amma su sojojin sun yi denying cewa baya wajen.
Yanzu ya kai kimanin kamar tsawon wata nawa kenan?
Gaskiya zai iya kai wata 4 ko 3.
Tunda ka faɗi tun 6 ga watan nawa?
6 ga watan April.
April abin ya faru. Yanzu muna watan
Muna watan 6.
Wata 6. To. So yanzu wane ƙalubale yanzu kuke fuskanta daga lokacin, kuma an bi duk hanyoyin da za a bi don a tabbatar da cewa kuma daga wannan a iya abin da kuke da shi, daga shigarsa wannan gurin ne ba a sake jin
Daga shigansa wajen nan mun yi ƙoƙari, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, abin ya gagara. Kuma mun shiga hali mai muni bayan baban namu bayan, domin dama shi yake ɗaukan nauyin karatunmu. Ina da ƙanne sun kai guda biyar, duka suna makaranta. Ni ma ina makaranta, kuma babanmu yake ɗaukan nauyinmu. To mun yi depending a kan shi. To bayan baya nan duka ƙannen nawa yanzu ba sa makaranta. Ƙanina ma da yana 200 level a nan Zaria ABU, amma ya yi drop out sakamakon abun, yanzu yana gida. Ni kaɗai ne nake lallaɓawa da makaranta.
Yanzu me fatan ka yanzu, kuma wane kira kake da shi yanzu?
Fata na shine ina so a bincike a gano ina babana yake kuma wane hali yake, yana nan da rai koko. Idan suna tuhuman shi da wani laifi, su fito da shi su ce ga laifin da ya yi, a kai shi kotu, ko kuma su fito mana da shi su gaya mana halin da yake ciki.
So ga wasu 'yan uwa muna tare da su wanda suka yi wannan bawan Allah daga wato abin da ya shafi kare haƙƙin ɗan adam, wanda wannan Barista Ismail ne. To ban sani ba Malik, ko akwai wani abu da za ka ƙara na bayanai bayan bayanansa daga naku ɓangare, kana iya miƙa mai abin magana.
Assalamu alaikum. Kamar yadda shi Umar ko ya yi bayani haka yadda kuka ji bayanan shi da sauransu. So abin da ya faru shine kamar yadda ya yi bayani, ya zo ofishinmu ya yi complain wanda ke nan jihar Kaduna. So bayan ya mana laying complain ya gama, sai muka ce to ya haƙuri ya kwantar da hankali. So ganin cewa idan muka bi matakai matakai na kotu za a daɗe ana ɗiban dogon lokaci. Wannan dalilin ya sa muka ba su shawara, muka ce su zama silent, su ja baki su shiru. Akwai kwamiti na sasanci wanda gwamnatin jihar Kaduna ko kuma ƙasa ma suka ta aminta da su, wanda suna ta kai kuma suna yin ƙoƙari ana samun zaman lafiya. Wannan dalilin muka ba su shawara, tunda babansu mutumin arziki ne kuma a area duka ana yin abubuwa na taimakon al'umma, ba mahaifinsu yake a wajen. Sai muka ce to in Allah ya sa muka samu wannan kwamiti ɗin, tun ya kai sati 4 zuwa 5 kullum zai kira waya, mu ce shi ya haƙuri har sai an samu wa'innan kwamiti ɗin mun magana da su. So cikin ikon Allah kuma muka same ka malam, kuma a matsayinka na malamin addini, na ce musu bari za mu gama, har ya ce min ya taɓa yin waya da Malam Musa ɗin. Na ce wani Malam Musa? Ya ce Malam Musa Asadus Sunnah. Na ce to in dai ka taɓa magana shi ɗin, kar ka damu, ni ma za mu yi magana da shi. In muka yi magana muka samu time ɗinsu, in Allah ya yarda za mu sa lokaci sai su zo sai mu zauna domin ya faɗa muku abubuwan da yake ciki da hali da suke ciki. So ko jiya ma da zai taso daga Zaria, sai daga ofis mu da muka tura mashi da kuɗin mota ya taso ya zo. So suna cikin hali sosai wanda suna buƙata aka maka a taimake su, a taimaka wajen gano ina mahaifinsu yake, tunda su sun tabbatar mahaifinsu wannan waje ya je, kuma daga wannan waje har yau ba labarinsa. So wannan shine dai kiran da za mu yi, a taimaka, in ma laifi a kai shi kotu, a gurfanar da shi, a mishi hukuncin da ya dace da shi based on yadda doka ta ce wannan, insha Allah.
Ballantana ma gaskiya ba na tsammanin laifi ne.
Insha Allah.
Saboda shi mahaifinsu na san shi, akwai abin da ya taɓa haɗa mu da shi sau ɗaya na meeting.
Alhamdulillah.
Da shi muka zauna gaba da gaba. So kuma yana cikin waɗanda ake ƙoƙarin ya ma za a yi abin da ya rage na kudancin Kaduna ta zauna zaman lafiya. Yanzu kafin sallah babban nan akwai wasu daga kudancin sun zo da jagorancin wanda ake ce masa Naruga. Shi Naruga hatta jami'an tsaro sun sani yana daga cikin waɗanda suke so a zauna lafiya a kudancin Kaduna.
lafiya
Misali yanzu kaga akwai waɗanda suke 'yan bindiga ne ɗauke da makamai, kamar yanzu akwai Yellow 1 million, akwai farin yellow, akwai yellow mai duna, akwai gajere, akwai yellow mai shangel, akwai Emir. Shehu Rocket ma shi kansa yanzu bai Zamfara, yana kudancin Kaduna ne. Akwai Baba Mai Roka, akwai Labbu, sannan akwai mai babbar gayya, akwai Escort, akwai Bamuwal, akwai ɗan Ardo, akwai ɗan Sumoli, akwai mai sana'a, sannan akwai Haruna Rugu-Rugu. Duka waɗannan yanzu yana daga cikin abin da ke gabanmu, yaya za a yi yanzu jihar Kaduna ta zauna Shi mahaifinsu gaskiya akwai zaman da ya taɓa haɗa mu da shi, yana daga cikin waɗanda aka zauna da su yadda za a yi don kudancin Kaduna ta zauna lafiya.
lafiya, shine abin da ya kamata.
To zan yi mamaki a ce kuma daga bin wani case sannan a ce shi ma an neme shi an rasa. Kuma galibi in irin wannan matsalar ta faru, za ka ga ba wanda yake yadda ya ɗauki ainihin wato nauyin cewa shi ya yi abu kaza.
Gaskiya ne.
Tunatarwar da nake so in yi wa dukkan wani jami'in tsaro da yake saye da uniform yanzu, ya dinga tuna abu guda biyu lokacin da zai zartar da wani hukunci.
Tabbas.
In kana ganin ka yi abu ka rufe nan babu wanda ya sani, to shi fa Allah da ya san komai, akwai lokacin da abin da aka rufe ɗin a nan wallahi sai ya fito da shi.
Tabbas.
Dan yana daga cikin dalilan da ya sa Allah sai ya tashi alƙiyama shine liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna.
Tabbas.
So saboda haka a yadda muke ta fafutukar yadda za a zauna lafiya yanzu, musamman Tun daga shi shugaban hukumar tsaro ta farin kaya Dr. Hakeem Abiola na jiha. Ni a iya sani na san yana iya dukkan ƙoƙarin da za a yi don jihar Kaduna ta zauna ainihin wato lafiya.
Alhamdulillah.
Kuma duk inda ake haka ya kamata alaƙar ta zamanto asali tsakanin malaman addini da hukumomi.
Tabbas.
Kowa ya ba da gudunmawarsa in yanki ne ke samun matsala, yaya za a yi a kawar da matsala.
Tabbas.
Domin ka ɗauka tun daga shi shugaban hukumar tsaro ta farin kaya da kuma shi kansa kwamishinan 'yan sanda na yanzu da aka kawo, CP Muhammad Umar, da kuma shi kansa GOC na wannan yankin. So insha Allah haƙƙi ne gare mu za mu bi. In ya mutu ne to a mana bayanin ya mutu, amma maganan ya fita ga inda aka san ya je kuma ana da tabbas ya je gurin. Daga nan a ce ba bayani kuma ba a san me ya faru ba. So wannan sannan in sun tafi a ba a san me ya faru ba, shi Allah ya san abin da ya faru.
Gaskiya ne wannan.
A gama rufe duk abin da za a yi, Allah ba zai bar abin ya tafi a haka ba. Wa inda Allah tajtami'ul khusum.
Tabbas.
A wajen Allah masu husuma kan sai sun haɗu gobe alƙiyama.
Tabbas.
Wannan shine abin da kuma To wannan kaɗan daga cikin ababen da za mu iya ilka'i kenan a wannan zama. So ya rage wa mutane. Wanda ya ga zai ci gaba da mana addu'a ta alkhairi, wanda ya ga cewa a'a shi zagin mu zai yi, tsinuwa zai mana, la'anta zai yi, wa inda Allah tajtami'ul khusumu, a wajen Allah masu husuma za su haɗu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ka zaunar da mu lafiya. A nan zan tsaya ƴan uwa, sai mun haɗu da ku a karo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.